Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa subhanahu wa ta'ala al-muqaddir al-mudabbir al-musarrif al-umur, wanda ya tsawaita rayuwar mu ya kawo mu yau Juma'a, muka tattaru a wannan masallaci mai albarka, masallaci ta Engineers Quarters a cikin unguwar Fadaman Mada nan cikin garin Bauchi. Ba don komai ba sai don gabatar da muhadara kamar yadda sanarwa ya gabata. Insha Allahu malam ya gabato, wanda kuma shi zai gabatar da wannan muhadara da ikon Allah, kuma shine dai sanannen malami a cikin wannan gari tamu ta Bauchi da ma wannan ƙasa, din da murya take kaiwa kusan da ikon Allah saƙon shi tana kaiwa. Shine a Sheikh Dr. Jamil Aliyu Waziri. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar da kowa ya sani, ba wani dokon gabatarwa da za mu yi dangane da ɗawainiya da kuma gwagwarmaya da malam yake yi safe da yamma, illa kawai fata sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya karɓa ya kuma sanya a mizani, ya ƙara ikhlasi da kuma thabati. Matukar irin su malam suna nan, to insha Allahu da'awar sunna, da'awar tauhidi da aqida, insha Allah ba za ta yi sanyi ba, balle ma ta mutu. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya yi wa malam jagoranci. Muna masu farin ciki ƙwarai da gaske da wannan halarta da malam yayi da kuma ansa gayyatar mu. Allah ya saka da alkhairi. Malam, tafaddal insha Allah. Jazakumullahu.
Zai ɗan fi sauƙi. Na. Ya kusa, yawa. Na. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Juma'a, wadda ya daidai da 8 ga watan 5 shekara ta 2026, wannan masallaci mai albarka da ke anguwan Fadaman Mada. Sunan masallacin naku, malam? Na'am? Masallacin Engineers Quarters. Domin gabatar da muhadara mai taken ikhlasi adam mai da'awa. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Wannan maudu'i na ikhlasi yana cikin maudu'i daga cikin maudu'ai na babin tauhidi, shine ikhlasun niyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Da dama kuma insha Allah ta'ala mu dan banda muka ɗauka da tubalin da aka daura mu akai shine kira zuwa ga tauhidi, musamman a lokacin da mutane suka yi sanyi, suka koma wato ainihin nasihu da wa'azuzzuka suka koma akan aure da siffofin matan da za a aura.
Matukar mutane ba su san Allah ba, to da miji da matan duka ba za su yi zaman lafiya ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka kalman tauhidi. Allah ya ƙara mana ikhlasi a cikin zuciyarmu. Bil haƙiƙa, ƙwarai da gaske, wannan maudu'i, kamar yadda na faɗa, maudu'i ne wanda yake da alaƙa da tauhidi, domin kuwa ikhlasi yana ɗaya daga cikin al'amura wanda mutum idan da zai yi aiki ya ga cewa wannan aikin yayi ne domin Allah, idan aka wayi gari babu ikhlasi a cikin aikin nashi, babu shakka ya zama aikin banza. Allah madaukakin sarki a cikin ayoyi daban-daban a wajeje daban-daban yayi kira ga muminai idan sun tashi yin aiki akan su tsarkake Allah. Ko da wajen kiran Allah madaukakin sarki, Allah cewa yake fad'ullaha mukhlisina lahuddin, ku kirayi Allah madaukakin sarki kuna masu tsarkake shi. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake faɗa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa. Kenan dukkanin wani aiki da mutum zai, idan bai tsarkake aikin ya zama domin Allah ba, to akwai damuwa a ciki. Saboda haka magabata na ƙwarai suke yin ishara ga ta'arifi wacce take shamila gaba ɗaya akan ma'anan ikhlasi, suke cewa abin da zaka ɗauka kan ikhlasi ya fito maka da al'amura a fili, sabanin yadda a yau ustazai kawai mutum bai taɓa ganin ka ba, bai san yadda kake ciki ba, bai san kalar da'awarka ba, kallo kawai zai buɗe mene wayarsa, kawai yana zuwa kanka kana wa'azi ko kana karantarwa sai ce wannan bai da ikhlasi, da Allah 'yan followers ne mu ji. Ai shi ikhlasi wani al'amari ne wanda baka isa kai hukunci ba mutum akan sa ba, sai dai ka dubi alamu. Akwai alamu da za mu yi magana akan su. Amma yau wasu su sun koma su suke ba da certificate na ikhlasi. Akwai a baya lokacin da da'awar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta yi zafi a jihar Bauchi, akwai lokacin da na taɓa yin wani magana nake cewa an wayi gari wasu cikin ahlus sunna ragwaye masu ruwan ciki, matsorata, wanda ba sa iya karantar da tauhidi, ba sa iya karantar da wato ainihin faɗin Allah maɗaukakin sarki qul huwallahu ahad, a lokacin da gari ta yi zafi sai su fito suna cewa an zo ana wa'azi, a je can ayi wa'azi, ai akwai ƙarancin ikhlasi, so ake a tara mutane. A'a, nace yaushe aka wayi gari ahlus sunna na da bakin da cewa na bai da ikhlasi? In kai haka ka ɗauki siyam irin na yan bid'a. Yan bid'a suna raba aljanna, su kuma ahlus sunna suna cewa na bai da ikhlasi. To me bambancin ku? Shi yau dan bid'a zai iya cewa na dan aljanna ne, kai kuma a yau ka cewa na bai da ikhlasi. Ka shiga zuciyarsa ka gani ne? Shiga zuciyarsa ka gani ba zaura baka da ikon da zaka yi yanke hukunci. Saboda haka shi al'amarin ikhlasi lamari ne na Allah, lamari ne na Allah, babu dakhal din wani a ciki. Sai dai akwai alamu da za mu duba mu gani, sai mu sa aikin ka. Kai da kake zaune gaban wayarka kake ce malam wane bai da ikhlasi, kake ce matasa su wane da suke wa'azi ba su da ikhlasi, neman shuhura suke yi, neman followers suke yi, yan son a san su ne. Za mu karanta alamu mu ji da kai da su wa yake kan hanyar neman shuhura, da kai da su wane ne mai siffan da babu ikhlasi a cikin aikinsa. Ina ba ta an gane ai. Saboda haka shi yasa malamai da suka tashi ta'arifi shamil, Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid rahimahullah, hafizahullah, wanda yana rayi, yana cewa, ya ce idan ka ɗauki ta'arifi shamil akan ikhlasi, ya ce wani abu ne wanda ja'alul amali, shine sanya kowane irin aiki da daka yi shi ya zama wannan aikin liwajhillahi khalisan, domin neman yardan Allah kawai kake yin sa. Ba ruwanka da mutane me za su ce, ba ruwanka da me zai biyo baya. Shi fa mai aikin ikhlasi ba ruwansa da za a kama shi. Shi mai aikin ikhlasi ba ruwansa da cewa wai za ku zage shi a anguwa. Shi mai aikin ikhlasi ba ruwansa da cewa za ku tsane shi. Shi mai aikin ikhlasi ba ruwansa da je neman aure a hana shi. Shi mai aikin ikhlasi ba ruwansa da cewa zai yi bakin jini a anguwa. In dai aikin Allah kake yi, to duk duniya in da su kyamace ka, kai dai aikin Allah kake, ka kwamace ka koma wajensa kai kadai. To kaga idan ka dubi wannan ta'arifin zaka gane ashe mutanen mu ba su ma san me ake kira suna ikhlasi ba, suna faɗa ne kawai a baki, faɗansa kawai suke yi. Shine tattara duk wani aiki da ka sani zaka yi shi, ka ajiye kowa a baya. A ma'aikatan ku ne, lokacin da ka sa gaba Allah kaɗai ka saka a gaba.
Duk zagin da da'a ma a ma'aikatan, duk hantaran da da'a maka, duk sa ka a gaba da za a yi, duk wani ta goma shi albarkan ofis da zai zo ba a baka ba, kana nan akan bakanka. To wannan shine kake aiki da ikhlasi. To sai ka duba, sai ka ga mutanen mu a yau haka suke. Mutum ne zai zo, ustaz ne zai zo yana wa'azi a anguwa, yana shan matsa ɗaya, aka kai masa wata sura, in ya sha kwana sai ka ji an yi sati 2 ba a hura sifikan anguwan ba. To kaga har yanzu da sauranka kenan. Ai in dai ka sa wa kanka wai wa'azi zaka yi amma kana bukatan ka zauna lafiya ne, ha to ka yaudari kanka. Saboda tunda Annabi Nuhu bai gama da mutanensa lafiya ba, Annabi Lutu bai gama da mutanensa lafiya ba, dubi haƙuri irin na Annabi Ibrahim, duk haƙurinsa bai gama da mutanensa lafiya ba. Annabi Isa, duba irin haƙuri na Annabi Isa, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dubi haƙuri irin na Usman bin Affan, dubi haƙuri irin na Annabi, amma bai gama da mutane lafiya ba. Kai waye kai da zaka ce zaka gama da mutane lafiya? Wallahi duk usulubinka ba zaka gama da mutane lafiya ba. Annabi Nuhu duk haƙurinsa, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Sai da ya zauna shekara 950 kira yake yi. Haƙuri shekara 950 kana wa'azi mala. Yanzu a angonku shekara ɗaya za ka yi, idan kaga mutane ba sa cika masallaci a kwanan da ba za ka fito ba. Shi yasa nake kalubalantar ustazanmu a cikin anguwa. In ka ce ma mutum ya fara ahalari a anguwansu yana karantar a masallaci aka daina, sai ce mutanen anguwan ba sa zama ne. Ah, to Annabi Nuhu shekara 950 yana da awa. Ya kai a cikin dan wata 3, wata 4, shekara 2, dan mutum biyu ne suke zama a masallaci, da ka ce ba za ka yi wa'azi a anguwan ba? Akwai wa'anda wa'azinka daga cikin gida mata ne za su amfana. Karka damu da mutanen anguwa, kar ka damu. Kai akwai riban da zaka ci ma baka sani ba. Wa'azin kake, mutanen anguwan ba sa zama, kana ce a'udhu billahi kamar su ka kora, he ga wani na fita, wancan ya ɗauki takalminsa, duk sun watsi. To amma wa'azin dai shiryar da aljanun anguwan ne. Kaga ƴaƴan kwayi sun huta. Karka damu da mutane ba sa zama masallaci. A aljanun anguwanku na kan bola wa'azin na kai musu. Kullun suna jin ayan Qur'ani. Ta yayiwa wani aljani ya musulunta baka sani ba. Ta yayiwa wani aljani yana da niyyar duk ƴan matan anguwan sai ya mai da su mahaukata. Kana ta wa'azi kullum, sai tsoron Allah ya sa shi ya fasa. An ci riba ko ba ci ba? Wannan shine abin da ya faru da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi Ta'if, lokacin da ya je shi neman wato ainihin mafaka a wajen waɗanda suke mutanen Ta'if. Ya tafi can aka masa jina-jina, kaca-kaca aka yi wa Annabi, jini tun daga kayansa har tafin kafansa jini ne. Annabi Muhammad ya fito ya kama hanya, mutanen Ta'if ba su musulunta ba, wanda ya je domin su ba su musulunta ba, sai wani banasare bawa shine ya musulunta. To amma Annabi da ya kamo hanya na dawowa, ashe wa'azin ba mutane za ta yi amfani ba. Sai da ya zo dare yayi, ya tsaya a hanya yana sallan dare, sai aljanu ashe a wajen sun ji Qur'ani. Aljanun wajen suka zo suka kewaye shi suka musulunta malam. Mutanen da aka zo da wa'azin domin su ba wanda ma yadda ya saurare shi, amma aljanu akan hanya suka musulunta. Sadaka ya kamata ustazai su gane ba a wa'azi dan a tara mutane. Dan mutanen anguwanku ba sa haɗuwa, in kana da ikhlasi ba sa zaman masallaci, yi ƙoƙari ka ci gaba, yi ƙoƙari ka ci gaba, yi ƙoƙari ka ci gaba. Kai dai yi abun dan Allah kawai, kuma kar ka raina gyaran da abun yake a cikin anguwa. Duk anguwan da ba a karantarwa, ba a wa'azi, mataccen anguwa ne. Wallahi mataccen anguwa ne. In ka shigo wezan anguwan man kai wasa sai ya baka tsoro. To amma idan aka ce maka anguwan ana wa'azi, kowa ana saita masa, yana tunanin in yayi ba daidai ba zai ji shi a sifika, to za a zauna lafiya. Anguwan yakan saitu. Saboda haka aikin da ake yi domin Allah malam, aikin da ake da ikhlasi, duk al'amarin akan mika wa Allah ne. Wannan shine abin da ya kamata matasan malamai masu tasowa su gane. Yawa, kar ka damu da ba a sa sunanka a cikin wa'azin jaha, kar ka damu baka hawa mimbarin wa'azin ƙasa, kar ka damu su malam wani ai ba sa zuwa, baka zuwa majalisin su, kar ka damu malam wani bai san ka ba anguwa, shi waye san shi? Karka damu malam wani bai san ka a gari ba, ina ruwanka da shi? Je ka karantar. Addinin nashi ne. Cewa aka yi yanzu idan kai ustazu ne a cikin garin nan, dole sai an san ka a majalisin Dutsen Tanshi kafin ka zama mai wa'azi? Karantar tsakaninka da Allah, yadda Allah ya daga Dutsen Tanshin da ya daga ka a lungunku. Kawai yi dan Allah ne baka da shi, ikhlasi ne kawai ka rasa.
Amma kar ka damu da dole dole, a'a, ai akwai su irin su malam wani, akwai irin su Malam Jamilu, akwai irin su Malam Kabiru, akwai irin su Malam Ali, ai akwai irin su malamai matasa na Izala, ya kamata mu gwamu da su, su ma su sanni a gari. Kar ka damu da wannan, je kai dan Allah kawai. Ko an san ka ko ba a san ka ba, mene kai dan Allah, Allah ne yake daga abun. Wannan mentality yana nan a cikin kwakwalen matasa da yawa. Wannan abun ya saka sai mutum yayi ta cusuwa, wai yana Allah Allah, wai sai ka san shi. To me riba? Aikin wa Allah ake yi. Damu da Allah ya san ka, kar ka damu da malaman gari su san ka. Damu da Allah ya yadda da aikin da kake, kar ka damu da kungiyan garin ku ta san ka. Karka damu da matasan malamai da aka san su sai sun san ka. A damu Allah ya san ka, yadda da aikin ka, ka huta. So wannan abun shi muka rasa yau a cikin matasan mu masu wa'azi, malam. Saboda haka dole ne muna buƙatan ikhlasi kan dukkanin ayyukanmu. Shine Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid yake cewa, ya ce duk al'amarin ka miƙa khalisan liwajhillah, domin Allah kake yi. La lisum'a, ba dan a san ka ba, ba dan a ji ka ba a gari, ku ne matasan gari, kar ka damu da wannan. Au shuhura, ko kuma dan a ce ai su wane su ne kaza a gari, kar ka damu da wannan. Aw li tahqiqi masalih dunyawiyya faqat, ko ka daura lamarinka kawai akan cewa yaya za a yi zakka, duk wani mai kuɗi idan ya cire tana da akwai matasan malamai su wane na anguwa kaza, kai masa kasansa. Alhaji wane zai ba da kyautan mota, a tuna da kai. Kyautan siga na azumi, rabon shinkafa, rabon taliya, duk wannan mentality muna so matasa su cire shi a zuciyarsu. Kowa ya nemi abin yi, ya zama maslaharka Allah ne a gabanka. Wallahi tallahi Allah zai riƙe ka, wallahi Allah zai riƙe ka. Babu dalilin da zai sa dan liwati yana sabawa Allah, yana da dukiya kuma yana nema Allah ya bashi. Ba yadda za a yi mazinaci yana sabawa Allah, yana neman dukiya kuma Allah ya bashi. Kai dan me yasa ka samu mutuwar ƙwaƙwalwa? Kana Ustaz, ga sallah ga azumi, ba da ka tsaya kan sana'arka ba, karkare na ta, Allah madaukakin sarki zai samu albarka. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani fa gyaran agogo yake yi, gyaran agogo malam, amma gyaran agogo nan da shi yake gina rayuwarsa, ya gina addini, har markaz yake da shi na yada addinin musulunci. Lokaci ne kawai ya tsara, lokacin karatu daban, in an zo babin sana'a yana gyaran agogonsa, to a lokacin sana'a ne. Da safe kuma lokacin ba da karatu ne, ku zo ku kwashi karatu lokacin karatu. In lokaci yayi kuma a zo shago a buɗe, a nemi sana'a, a nemi abin yi. Wallahi da wannan suka rayu, da wannan suka rayu. Su saboda haka mentality da yake kwakwalan matasanmu yajibi ne su yage shi, saboda nan gaba kaɗan in Allah ya da duk wata ƙofa ta maula a cikin da'awar sunna sai mun toshe tan Allah yadda sai ta mutu murus murus za ta mutu. Shi yasa nake ta faɗa wa matasa, kowa ya nemi abin yi, kowa ya je ya tsaya da kafansa. In ba haka ba, juya akalan da'awar musulunci za a yi, duk sai ya koma bara, duk matasa mabarata da mai da su masu macaccen zuciya ba sa iya tsayawa da kafansu. Riɗi-riɗi ka gansu a ƙofar gidan wancan mai kuɗin, riɗi-riɗi ka gan shi yana koyar da ‘yar wannan mai kuɗin, riɗi-riɗi ya dawo da tsohuwar jallabiya, shi kenan bai da wata mustaqbal shi. Ina za mu yarda da wannan rayuwar, wannan rayuwar kaskancin malam? Kaga ustaz ne da kafin ya zama ustaz da ƙarfinsa yana neman sa, yana zama uwa ustaz kawai sai mene? Sai matattun malamai masu mutuwar ƙwaƙwalwa, sai masu mutuwar ƙwaƙwalwa sai su kashe masa rayuwa, sai ya koma shi yana jira ne a bashi a masallaci. Rigima akan limanci, rigima akan ladanci, rigima akan kuɗin sifika, kullum aikin kenan. Wannan bakin rayuwa ina za mu yarda da shi malam? Saboda haka dole muna bukatan gyara, gyara muke buƙata. Dole al'amarin mu mai da shi zuwa ga Allah gaba ɗaya. Allah baya bacci, bacci bai dace da shi ba. Ba wani mai kuɗi da ya isa ya cika mana idanu, ba wani ɗan siyasa da muke tsoronsa da ke neman kuɗi wanda mu ba za mu nema ba, ba wani lungu da zaka shiga wajen neman kuɗi wanda ba za mu kai kafan mu ba. Wannan shine. Amma ba za mu je ƙofar gidanka ba ma maula ba, shine dan baka fi mu a wajen Allah ba. Kai kana dan iskan gari ma kana ƙarya, kana ha'inci, wanda Malam Isa ya guda, Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba, ya gama faɗan cika-cikan siyasa a garin nan. Ƙarya, cin amana, ha'inci, yaudara ita ce cika-cikan duk wannan sana'an su ne. Kuma kake tunanin shi yayi kuɗi, kai ba za ka yi ba? Kai da ka riƙe gaskiya, ka riƙe ikhlasi, ka riƙe sallah, ka riƙe azumi, ka riƙe wa'azi, haba mala. Wannan mutuwar kwakwalwan dole ne matasa su gyara shi. Saboda haka mu sa ikhlasi, mu dogara ga Allah, Allah zai mana. Yawa.
Mun fi so a zo ana rige-rige, idan ustazu ya kwankwasa ƙofar gida na neman yarinya, ana rige-rigen bashi. Amma zana ce malamin islamiya, islamiya kuma eh mana ustaz. Amma in ustazu kaga ustaz malam, masha Allah, ga wanka, ga kuɗi, yawa, ga mota, in mashin ne markabun hani wanda annabi ya faɗa. Eh mana, min sa'adati mar'il muslim, manzo Allah ya ce yana cikin taimakon da Allah zai yi wa bawa shine mene? Ya samu almaskanul wasi, gida kankararre, ya zama gidansa ne ba gidan haya ba ne. Ustazu ya zama a gidansa yake. Eh, manzo Allah ya ce wal mar'atu salihah, ga mace ta ƙwarai, ustaziya ne, salihatun, qanitatun, ta'ibatun, abidatun, sa'imatun. Eh, bayan nan kuma sai a same shi mene? Bayan nan ga markabul hani, abun hawa ne, in mashin ne ba turi, in mota ne babu ha'inci. Yawa, kada kana fitowa a ce to ga baban su Awwalu can, sai kaga yara suna shiga lungu saboda turi. To samun mota kankararriya ko mashin mala, haka muke so mu ga ustaz yana kwankwasa ƙofar gida ana nema, sai ka ji mene? Ana rige rigen bashi, ce in suna maka wasa ka zo ga yana ir makwabci. Yawa yawa, to haka muke so mu ga ustazai mala. Amma ba ka ga ustaz sun ma'amanu sun makafaru sun masdadu, aba mala, ai akwai damuwa mala. Wallahi ya kamata ustazai ya zama yadda suke wanka haka muke so mu gansu da ƙarfin zuciya. Wannan mutuwar kwakwalwar dole mu yasar da shi kawai. Wallahi malam, ka tashi ka nema, kar ka raina sana'arka. Malam, in faci kake, ka tsaya ka yi facin da gaske, ka yi advertising na wajenka, ka yi facin ka. Abinda aka kama lokacin karatu a je wajen karatu, an dawo a buɗe wajen faci. In manja ne, ka sai da manjanka, ka yi fururu. In ka gama, ka je ka yi wanka, ka ɗauko sabuwar mashin ɗinka, ka zaga gari, wandonka a sama, ga sabuwar mashin. Malam, haka muke so. Yawa, amma ba kaskanci sam, ba ma bukatan ustazai su ɗauke kaskanci malam. To wannan ba zai samu mana ba, dole sai mun zama muna da ikhlasi. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka a wannan ya saka idan mun fahimci wannan, wato ainihin sai ya kawo wasu bayanai masu kyau. Daga cikin bayanan da ya kawo akwai maganan da Ibn al-Qayyim rahimahullah yayi. Kafin nan amma Sheikh Muhammad bin Salih al-Munajjid yana cewa, ya ce wa man arada an yanwiya niyya as-salihah fi amalihi, duk wanda yake son ya samu niyya ta ƙwarai, ya zama na da ikhlasi akan aikinsa, fala budda an yaltafita ila al-ba'is. To abin da duk abin da kake kai, ka duba, ka yi waiwaye, ka duba ka ga me ya jawo kake yin wannan abu. Masallaci ne kake limanci, ladanci kake yi, ma'aikatanku ne kake aiki a wajen, yadda ka samu kanka a wajen, ka duba ka gani meye manufarka, me focus ɗinka akan abin da kake yi. Yau ustazai da yawa suna karantarwa, malamai da yawa suna karantarwa, ba su da focus, ba su da focus. Abin da nake nufi shine, yau idan ka tara malamai, matasan malamai masu wa'azi, an bashi masallacin juma'a, in ka tambaye shi a cikin wannan watan, da Allah me kake so ka yi achieving wa al'umman anguwan da kake limanci? Me kake so su gyara? Matar anguwan me kake so su gyara? Ƴan matansu me kake so su gyara? Su mazajen anguwan me abin da ake wanda ya kamata a gyara? Wallahi idan ka zauna da matasa masu masallacin juma'a mutum 50, da ƙyar ka samu mutum biyar masu manufa akan hawa mimbarin da suke yi. Da ƙyar fa nake gaya maka malam. Damuwarsa Allah kawo juma'a, shi an buɗe masa ministry ne. Da an zo Allah mala, wallahi malam, tafiya akwai gyara fa malam, fa akwai gyara. Da juma'a ta zagayo, yawa, ya je ya nemo tsohuwar huɗuba, ko ya ɗauko littafin Usaimin na huɗuba, ya zo ya karanta. Da ya karanta kuma, to kamar yadda aka saba a duk ƙarshen a kowane sati ana neman taimako domin aikin wannan masallaci, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, shikenan sai a zo a haɗa abinda aka kaka ga gaban masallaci a kasa uku, rabi na janareto, rabi na gaban masallaci, rabi na liman. Iya damuwar kenan. Rabi na mai furi huɗu ba ko? Eh, ka san mai furi huɗu ba ma yanzu shi ma da kasonsa. Da Allah haka za mu rayu? Dole a matsayinka na malami ka dinga focusing din me kake so kai achieving. Yanzu a wannan satin akwai zahirar da ta faru a shekaran jiya ne ko jiya ne, Bai kamata a ce malamai a jihar nan ba su kalubalanci wannan jahilar ba. Wata baiwar Allah ne ta fito, wai ta fito neman takarar sanata ne ko menene? Ko reps ne take nema. Ta zo ta fito da mata a jihar Bauchi. Baucin Yakubu, Baucin sarkin yaƙin sarkin musulmi, Bauchi garin tauhidi, Bauchi garin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wata jakadiyan Yahudawa ta zo ta fito da matanku kaf masallatayyan garin nan, a rasa malamin da zai hau minbari ya kalubalance ta. Balma in ban da ruɗewa, wasu limamai masu mutuwar ƙwaƙwalwa wai ƙoƙari suke su yabe ta. Kai, Annabi ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Wannan shine sakamakon da za ta yi wa al'umman jihar Bauchi. Ki taso yar Bahaushiya, jinin Hausawa, a tsakanin Hausawa, ki zo iya sakamakon da zaki mana shine ki fito da matanmu kina yawo da su akan titi da sunan cewa kina so ki ci zaɓe. Ina labarin wa qarna fi buyutikunna yake? Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. To da ikon Allah zaki faɗi, sai kin riga rana faɗuwa. A jihar Bauchi ba wata kallafi da za ta fito tsakanin rawuna ta ce in Allah ya yarda. Ina bata wa kanki lokaci ne, ba za ki ci ba insha Allah sai kin faɗi. Kuma da wannan ɗabi'ar fito da mata suna yawo, suna yawo, ba mu yadda da yawon maulidi ba saboda bid'a ne. Ki zo ki fito mana da matanmu kina yawo da su a tsakanin waje da sunan siyasa. Amma saboda me? Limamai ba manufa, malamai ba manufa, yawa ba manufa, ba manufa malam. An fito da matanku, an fito da ƴaƴanku suna yawo tsakanin waje, amma a rasa wanda zai tanka mata. A gaya mata wannan ba addini ba ne ba, a faɗa wa matanmu wannan ba addini ba ne. Kuma wallahi da wannan ɗabi'an ke kin riga rana faɗuwa, kafin 9 kin sha ƙasa. Yadda mai gidanki ya je ya dawo da Murtala, ko Murtalan ba za ki samu baki, Murtalan ma ba za ki samu baki. Saboda haka mu musulmai ne, kuma duk wanda zai saba musulunci sai mun saba masa, kowaye shi. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, haka Qur'ani ya gaya mana. Yawa, matan ƙwarai a cikin gida aka san su, matan kirki mutunta kansu suke yi. Ina mutunci? Mata su fito raɓe-raɓe suna yawo akan hanya, ana ɗaukan su, wai sun fito suna mara ma wata baya, wai ta fito takara. Aikin banza, kwata a bola malam. Matan mutunci kenan? Wayannan su ne za su yi tarbiyya wa 'ya'yanku? Ina makoman 'ya'yanku yake a nan gaba? Ina malaman jahan suke? Makwaɗaita ina suke? Ina suke? Me yasa ba za a gaya mata gaskiya ba? Me yasa? To dole ne ya zama malami na da focus. Dole ka san ina ka fuskanta, dole ka san ina ka fuskanta, dole ka san ina ka fuskanta. Saboda haka malami, aikin malamai shine mene? Su wayar da kan al'umma bisa duk wata barna da suka ganta, ko da wannan abun zai sanadin rayuwarsu sai sun faɗa. Saboda iza zahara al-fasadu wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. Idan barna ta bayyana, malami yana kallo ya shiru, Allah ya tsine masa albarka. Wannan barna ce. Wannan yar siyasan da ta zo ta fito da mata tana yawo da su, ana bidiyon su a lalace, a kaskance, wannan cin karo da addinin musulunci ne, fada da sunnan annabi ne, kuma da sunan musulunci take wannan. Kuma ana samu wani rubebbe bage wai fito yana bata uzuri, wai ba a magan shi a wajen ba, ta yi haƙuri, bai samu zuwa ba saboda an saba wa sunnan annabi, baka samu yawon zagagari na mata ba na siyasa. Kuma kai dan ƙungiya ne. Yanzu yawon zagagarin mata na siyasa, tunda an baka ka shaida ka sa aljihunka, daidai ne, amma yawon zagagari na maulidi haramun ne ko? Dan ƙungiya ko kai haka addinin ka yake? Kuma wai kai malami ne, har kana sa littafi kana karantawa, har kana fassarawa, wai kana ba da uzuri wa mace wai baka samu fitowa wai ka raka ta wannan yawon bambadanci da ta yi wa matanmu a jihar Bauchi, da zubar da mutuncin matan jihar Bauchi ba, da kaskantar da matanmu iyayenmu, da kaskantar da mene da yayunmu, da kaskantar da matanmu kannanmu. Wai kana malami har kana iya budewa ka karanta, wai kana bata uzuri baka samu fitowa wajen yawon bambadancin da ta ce ayi ba, da aka fito mata ba. Kenan yanzu su fa malamai yan duniya, su malamai na banza da kake kallon su, su a wajen su kaga mace ta fito takara, kaga mace ta fito da matan mutane ana yawo ana yin bidiyon su akan titi, Wannan daidai ne. Yawon zagagarin siyasa daidai ne. Amma yawon maulidi wannan ba daidai ba ne a wajen su, tunda bai shaida ba. Kenan ashe a nan gaba malamai 'yan duniya, inda 'yan ɗariƙa da su cire kuɗi kamar miliyan 50 su bi su da shi yawon zagagarin marasa halatta shi. Ita ba kuɗi ta bayar, ai ta bayar ne. Tunda ya shaida to halal ne. Tunda ya shaida halal ne. Aina al-ikhlas fi dhalik? Aina al-ikhlas? Ina agrat, ina manufa akan karantarwan kai yake? Ina manufan yake? Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka dole shi yasa a dole muke taba tashan malamai, saboda su da kake kallon su, wama afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka bata addini irin miyagun 'yan siyasa sai malamai 'yan duniya da kake kallon su. Malamai 'yan duniya da kake kallon su, in aka bar su ba waiji, to addinin ma sai kun nemi asalin yadda yake, ta ina yake, wala ku rasa. Sai an dagula muku shi gaba ɗaya, kun kasa gane ina ma addinin kun yake. Ai abin da ya bata addinin Kiristanci kenan, ba wani abu ba. Ba malamai ne suka bata addinin Kiristanci ba, su ne. Allah ya sawake. Saboda haka in kana son al'amarinka ya zamo dan Allah ne, sai ka dubi manufarka, me ya jawo kake yin abu. To sai ka takaitu akan manufar abin da kake yi. Manufarka akan da'awa, dan me yasa kake yi? Kana yi ne dan ka samu masallacin kanka? Kana yi ne dan ka samu gidan kanka? Kana yi ne dan ka samu motan shiga? Kana yi ne dan ka yi kafada da kafada da malamanku na ƙasa? Kana yi ne domin a san ka? To ka faɗi. To ka sani dimo, duk lokacin da ka shiga wata jarrabawa wacce ta jijjiga ka, aka yi maka wazulzulu, to kana iya ajewa, saboda manufarka ba mai kyau bace. Amma ya zama manufarka Allah ka nufata, to Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai, duk inda ka shiga to zai ma mafita. Kai zaka shiga wani bala'in da ana tsammanin ba mai iya cire ka. Rijiya ne gaba miliyan, ba fa dubu ba. Dukkanin wasu maƙaryata da maha'inta da maɓarnata sai sun haɗu sun yi ca a kanka, amma sai Allah maɗaukakin sarki ɗauka ɗaya zai ya fito da kai. Duk sai Allah ya ɓatar da dabararsu, sai ya fi da kai. Allah dai, Allah dai yana nan. Ina fata an gane. So saboda haka dole ne matasa a ji tsoron Allah, ku dinga da'awa da focus. Me ka sa gaba? Kana wa'azi a anguwanku, a wannan satin abubuwa da yawa sun faru, yaya za a yi mu magance shi kar yayi na so? Yanzu wannan sharrin gangan siyasa aka kada, matasa suna yawo, matasa suna sare-sare, matasa suna rashin mutunci. Me ya kamata mu yi a anguwanmu? Akwai yara waɗanda suke irin wannan hali, me ya kamata mu kashe akan wannan matsalar? Wata ce ta fito ‘yar takara, tana neman ta gurɓata tarbiyyar mata. Dole mu yi magana. Alal akalli ba sai magana nana zuwa ko ina ba, a'a, anguwanmu kan raina masallacin anguwanmu sai na yi magana, saboda mata anguwanmu za su iya fita, sai na yi magana. Ina fata an gane. To wannan shi ake kira da suna shine aikin malamai, ba wani abu ba. Amma ba malami ya zo ya zauna ya ta faɗin falalansa. Yawa lokacin da suka samu kansu a Germany, a lokacin suna Jami'atul Islamiyya, lokacin suna kaza, kai mun ci kaji a baya, an yi wannan shirme ne. Wannan malanta ba nishadi ba ne, malanta aikin annabawa ne. Su kuma annabawa daga farkon rayuwarsu har ƙarshen su gwagwarmaya ce. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka dubi da wannan, duk wanda yake so aikinsa ya zamo akwai ikhlasi, kafin mu zo masu, kafin mu kalubalanci waɗanda suke ce ba ikhlasi ya aiki, to kai da kake so aikin ka ya zamo akwai ikhlasi, abu na farko mun ba da shawari akan kai focusing akan da'awarka. Me kake so ka cimma? Me ake yi wanda kake so ka magance? Annabi sallallahu alaihi wasallama la yaskutu anil batil. Duk barnan da ya gani baya shiru. Duk barnan da ya gani baya shiru. Lokacin da ka samu kanka a anguwa, anguwan ana gaba, makwabci wane da makwabcin wane, kai focusing akan gaba na zamantakewa, sai ka magance shi. To da'awarka kai achieving din wani abu. Amma kar ka zauna kana ta wa'azi baka san me kake ba kai ma. A halari ne za a ɗauko daga farko a karanta Muwatta, a ɗauko daga farko a karanta al-mulakhas al-fiqhi, a ɗauko a karanta Ishmawi, an gama, amma har yanzu ba iya hada sawa masallacin ba. To me kake yi kenan? Wannan yana cikin, naje wani ƙasa daga cikin ƙasashe a nan kusa, na kalubalanci wani limamin masallaci nan, nace musu, "Malam, ba kwa karantarwa ne?"
Ya ce ma a suna karantarwa mana. Ya ce ai sun gama kaza, sun gama kaza, sun gama kaza, sun gama kaza. Na ce littafin sallah fa? Ya ce sun gama kaza, sun gama littattafai biyu. Na ce to amma baka lura har yanzu a masallacin nan ba iya sallah ba? Ya ce to ai malam, ai mun karantar ai. A'a, to ka karantar da me? Ka karantar littattafai biyu na sallah, amma sahun sallah wannan tumbin sa na arewa, wancan ya saka maka kafa a kudu. Irin Allah kawai karɓe shi yadda ka ga dama. Wallahi malam, tsayuwan sallah wallahi ba su iya ba. Kuma limamin masallacin, ka san abu mamaki, khariji ne da jami'atul islamiyya. Nace tsakani da Allah malam, haka aka koya muku? Tsakaninka da Allah haka aka koya muku? Cin amanan al'umma ne wannan. Al'umma kana tare da su a masallaci suna barna, ba za ka iya gaya musu ba saboda kana tunanin me za su baka. Gwanda ka bar limancin ka gaya musu gaskiya, ya fi alkhairi. Gwanda su karɓi makarantarsu, ka karantar da su sunna, ko sunnan ɗan galawan doka karantar da su suka yi. In ba za a iya ba, raba gari da kai. In ba za a yi ba, ka bar musu masallacinsu shine. Amma ka kasa gane wani irin karantarwa ake wa mutane yanzu. Ka ce a masallacin an sauke Muwaɗɗa, ka ce an gama Ishmawi, ka ce an gama Ahalari, amma sahu har yanzu ba iya ba. To wani irin karantarwa ake yi a masallaci da kun zo kun sauke fatawa muhimma ta ta'allaku bi salat na Bin Baz, duk wata kaifiya ta sallah ka koya mutane, kai mene sifatu salatin nabi na Albani ka karantar, Kitabul Janaiz ka karantar, amma har yanzu sahun gaba kowa yadda ya ga dama yake tsayuwa, kuma kai kana kallo, kai kana kallo. Na zo na samu malam akwai aiki fa, wallahi tallahi akwai aiki malam, akwai aiki ja, wallahi tallahi malam. Ladanin su ya zo ya jawo kujera ya zauna ya kira sallah a zaune. Ina zaune ina kallon sa, ina kallon ikon Allah. Ya idan nace masa baka da lafiya ne? Yace a'a, lafiyar sa kalau. A masallacin ba ke wannan kwama calan, lafiyar sa kalau. Nace to dama idan ladan lafiyar sa kalau na kiran sallah a zaune ne? Kai ba tsoho ba, kai ba ciwon kunkumi ba, haka kawai sai ka jawo abin nan kawai, ka jawo kujera ka zauna a zaune ka kira sallah. A wata sunnan, a karantar wanwa, a ina ka ga wannan? A ina ka gani? Ya kama kame kame. Imamin ya zo sallar la'asar, nake ga masa, nace masa maka sallah da ko lokaci na kiran sallah a zaune, wai ya taba masa magana ai. Nace to ai kaji wannan shine karantar da sunna dan Allah. Wallahi duk sunnan da ba a tatbikin ta a karantar da mutane a sa su su yi, wallahi ya zama shirme. To me bambancin ku da yan bidiya kenan? Ba aiki ba ne? Aiki ne. Dan masallaci ya zama masallacin ƙungiya, ba a dabbaka sunna a cikin sa, me aka yi kenan? Masallaci ya zama masallaci na Ahlus sunna, ba a dabbaka sunna a cikin sa, me aka yi kenan? Masallaci ne na Ahlus sunna, limamin su kirrijin jami'atul islamiyya, ku kuna ce ku yan ƙungiya ne ko Ahlus sunna ne ku, amma an zo kusan rabin waɗanda suke tsaye a gaba kowa da sharbinsa. Ba wanda zai iya yin magana mu wani a cikin su, limamin shi ba zai magana, baba zuwa da carbin nan fa ba sunna ba ne, kai ta masa har sai ya gaji ya daina zuwa da shi. Yadda bai gaji da zuwa da carbi ba, kar ka gaji da faɗa, sai ka faɗa masa kullum har sai ya daina zuwa maka da carbi. Wata ran ka fito kayi spark yadda ya dace, kayi spark, kayi spark, kayi spark, ce a masallacin nan duk wanda ya zo ya manta carbinsa tsinkawa za mu yi. Shine saboda carbi ba addini ba ne. Dole sai an koya ma mutane addini tukunna kafin malam. To amma duka an narke malam, an narke. Ka san narke wanda aka yi ta kai ma matakin yanzu 'yan boko sun yi tasiri jikin malamai na sunna, musamman na ƙungiya, hatta kai ma matakin ma an ka zo kana wa'azi yanzu kana zafi, sai su ce kana musu fada. Kwanan nan ya faru, akwai dan gidan Sheikh Abubakar Gumi, Sheikh Abubakar Giro Argungu, yana cikin waɗanda aka eba waɗanda suke yin nasiha wa mahajjata. Sai aka nuno shi yana tsawatar wa mahajjata a mene, a jirgi, yana musu wa'azi, yana mu tsawatar musu akan su kiyaye dokokin Allah. Ka san me ya faru? Kawai sai yan boko suka taso a cire shi, ya mai da su kamar ɗansu, sai ka ce su ƴaƴansa ne, yana musu wa'azi, yana musu tsawa tsawa. You see, da na ga wannan abun, wani malami ya fito yayi magana, ya musu diri, ya ce ya kamata su sani shi fa ba ɗansu ba ne. Sai na ce alhamdulillah an zo wajen. Ku kuka fara rushe Da'awar mene? Wa'azi da zafi, kuke cewa zafin kai ne. Kuma abin da ya raye sunna wallahi wa'azi ne da tsawatarwa mutane. Wallahi ba wa'azin lanko-lanko da riritawa ba ne ya daga sunna a Najeriya ba. Wallahi wa'azi kowa ya san yadda Isma'il Idris yake. In yana magana kamar zai yi sufaka kai yake. Kuma da haka jama'a suka karɓa, fa khuzha bi quwwa, suka karɓi gaskiya, suka yi aiki da ita. Kuka dawo kuka ce wannan ba iya ba. Mu da yanzu ake ganin muna da tiriri, kuka ce mu yan hayaniya ne. Ko to gata ta zo gaban ku yanzu. Yan boko, in ba ku yi hankali ba, duk ran da ka zo ka masa diri a masallaci, in masallacinsa ne, to kai wa'azin ƙarshe kenan, ka ci shinkafan ƙarshe ranan. Yawa zai ce maka ya kamata ka sani mu ba ƴaƴanka ba ne, mu ba ƴaƴanka ba ne, ba za ka zo ka samu a gaba kana ta mana faɗa ba. Kuma yaya annabi yake yi? Waya annabi yake yi malam? Yakan hau minbari idanunsa su yi ja in an taba Allah. To aikin haji, gyaran aikin haji, aikin haji tana cikin arkanul islam ko ba ta ciki? Arkanul islam aqida ne ko ba aqida ba ne? Aqida ne. Da haka ya zo yana wa'azi da aqida, amma dan boko wai shi zai gwada masa ga yadda zai yi. Saboda haka shi yanzu yana aiki ne da pilgrim. Saboda haka board din pilgrim su suna kiran yan boko, suna kira da gwamnati ta cire musu shi, ya mai da su kaman ƴaƴansa. To kai jahili, dan me yasa ba da mai da kai da ba? Jahili ne kai, baka san addini ba. Dole a mai da kai da. In kai ba da ba ne, me yasa baka koyi aikin hajji mutuntuni? To amma ka dubi genesis din matsalar, me ya jawo? Raina malamai masu zafi da su suke yi, shi ya haifar mu da wannan. Ɗauka fatawan 'yan boko da tsugunawa a gaban 'yan boko da mai da profeso ɗan boko shi na gaba da kai, saboda a masallacinka kai ne fa limami. Shi ba bai san yadda dai a gyara ba'adi ba, shi bai san yadda dai da kabli ba. Yanzu idan da za a zo sallan tahajjudi, ba yi da lamal ja wa lamal ja minhu illa ilaika. Amma kai yanzu kai ne kake shimfiɗewa a gabansa. Kai ka kaskantar da kanka saboda shi profeso ne, ka kaskantar da kanka saboda shi mai kuɗi ne, ka kaskantar da kanka saboda na da jari. Kai ka saya wa kanka wannan wulakancin, kai ka saya wa kanka. To wannan wulakancin ita ta yi na so wallahi ta dawo kanku, ta dawo kanku. Saboda haka dole ne malaman sunna su fahimci cewa sunna fa izza ne yake karantar da ita. Kaskanci bai karantar da sunna, bai karantar da sunna. Saboda haka in muna buƙatar mutane su ɗauki gaskiya su gyara, dole sai mun koyar da su sunnan annabi. In muka koyar da su ɗan galawando, annabi ya ce ma asfala min alka'abaini min al-izari fa finnar, mu musu umarni ku ɗan galawandon ku. In muka ce musu manzon Allah ya ce auful liha wa qassu sharib khaliful yahud wan nasara, ku tsaida gemun ku, ku cika gemu, ku aske gashin baki, ku saba wa yahudu da nasara, mu ce musu ku dabbaka sunnan annabi ne. Dan galawando ba ustazanci ba ne, aikin annabi ne. Ku daina aske gemu, sai mun gaya maka gaskiya, sai mun gaya maka. Ko da ka daina zuwa wajen mu, sai mun gaya maka. In ka gada maka tafi abinka. Amma idan ba haka ba, in ba a gyara wannan ba, to zai zama mene? Addini ya koma shiriri ta kenan. Zai zama kawai a baki ake ta tafiya cewa a mu Ahlus sunna ne, amma babu sunna a jikin ku. Allah ya sawake. Saboda haka malam ya ce daga cikin abin da ake nema, dawabitul ikhlas, abin da ake nema da ikhlasi, abu na farko, duk wanda yake so aikin sa ya karɓa a wajen Allah, Allah ya amala al'amala min ajli an yarahu an-nas aw yasma'u bihi. Ka aikata kowane aiki ba dan mutane su ganka ba ko dan su ji ka ba. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Jundub, hadisi na wato ainihin 6499, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yusammi yusammi Allahu bihi. Duk wanda ya wani abu dan aji shi, ya nemi aji shi, Allah zai sa aji shi. Idan kai abu ne dan aji ka, to za a ji ka, shikenan. Ka samu followers, magana ya kare. Sai kai followers sai sun yi sama da kai, sai ka kifu, sai a shafe babinka, sai a shafe babinka. Kana iya zuwa ka tsaya takara ma ba za ka ci ba, duk yawan followers ɗinka shine sai ka faɗi. Wannan kenan. Wa may yura'i yura'i Allahu bihi. Duk wanda ya wani abu dan a gan shi, Allah ya ce za mu sa a gan shi, shikenan. Da Allah ya sa an ganka, shikenan. Shi sa duk abin da za ka yi, ka doge kai dan Allah, kar ka damu da maganar mutane. Imam al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa Akwai magana da ya ɗauko na Imam al-Khattabi, yake cewa ma'anahu man amila amalan ala ghairi ikhlasin, duk wanda ya aikata wani aiki ba dan neman yardan Allah ba, wa innama yuridu an yarahu an-nas, yana so ne mutane su gan shi, wa yasma'uhu, kuma su ji shi, ya ce to juzya ala zalik, za a saka masa akan haka. Duk abin da kai dan mutanen anguwa su ganka, kana zuwa sallan asubahi ne dan a ce ai wani kullun na fitowa, to kai asara, wallahi kai asara. Ka dinga fitowa sallan asubahi ba dan a ce wani ai kullun yana masallaci ba, ka zo kai dan Allah. Ka dinga samun sahun gaba dan Allah, ba dan a ce kai ai wani kullum aka zo a sahun gaba yake. In kai ka kai asara. Yace kada ka yi abu dan haka. Wakila ya ce man qasada bi amalihi alja, duk wanda ya nufa da aikinsa samun matsayi, wal manzila, da samun wani matsaya a wajen mutane, inda nasi, a wajen mutane, walam yurid bihi wajh Allah, bai nemi fuskan Allah akan wannan ba, ya ce fa inna Allah yaj'aluhu hadisan inda nas, to Allah zai sanya taɗinka a bakin mutane. Duk gari za a koma ana taɗinka, kai wane masha Allah, kai wane, kai wane akwai Qur'ani, kai wane ya haddace hadisai, kai wane ya san luga, kai wane ya iya nahawu, kai wane ya iya kaza. To Allah zai sa a bakin mutane, Allah zai sa maganarka. To bayan nan kuma sai me? Arada nainal manzilati indahu, kana neman matsayi ne a wajen su, to zaka samu. In ce kujeran umra ne za a baka, ba shikenan ba? A saka sunan masu tafiya aikin haji ne, in ce sunan masu koyar da masu alhazai, a sa sunanka. In ce shine damuwarka, ka zo kana ta huɗu ba, kana ta huɗu ba masu zafi, dan hajjin ba ne kasance da sunanka a cikin masu koyarwa, to an sa sunanka, shikenan ce shikenan. Kujeran umran bana, ka fito ka yi shela, shekara 2 kenan ba a sa sunan mu ba, ba mu samu tafiya ba, to za a sa sunanka, shikenan, shikenan. Bayan nan kuma sai me? Wala thawaba lahu fil akhirah, ma ka sani baka da lada a lahira, baka da lada a lahira. Ka duba Fathul Bari, mujalladi na 11, a shafi na 336. Izzuddin bin Abdussalam yana faɗa, ya ce yustasna min istihbabi ikhfa'il amal, wannan abun an katange akan son ɓoye aiki, an so ne ka ɓoye aikin, amma sai dai an yi katanga akan aikin da man yuzhiruhu li yuqtada bihi, wanda yake bayyana aikinsa dan ai koyi da shi. Matasa ne da muke fita wa'azi, muna sawa a social media dan ka gani, kai ma kai irin wannan. Fatar mu shine ka koya kai dan Allah. Ana babu laifi kai. Muna faɗa maka ka zamo mai ƙarfin zuciya, ka nemi sana'an yi, ka dogara da sana'anka, ka dogara ga Allah, ba dan komi ba, a'a, ba dan mu gaya maka a'a da alfahari da riya ba, a'a, muna gaya maka ne dan ka tsaya akan kafanka, saboda yadda wa'yancan suka lalace, kar ka bi wancan hanya. To idan ya zama na dan wannan ne, auli yuntafa bihi, ko kana karantarwa ne dan al'umma su amfana, sai ka zo sai ka saka a media dan mutane su ji, ko hadisi ɗaya ne kai sharing da kanka, ko wasu suka yi sharing, to wannan malam ya ce an yi katanga akan wannan. Ka kitabatil ilmi, wannan abun kaman ya kama ne na rubutun littafi ne don ilimi ya yadu, ko yada ilimi a social media. Kar ka raina, kaga wani abu da dai amfani al'umma, kuna da group na familin ku, audio ne ka ɗauko ka saka. Kar ka ce a'a, ni kar a ce ni ne kaɗai mai addini a cikin familin mu, ni kaɗai nake sa wa'azi. Sa mai magana yi magana sa, kar ka damu. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka wannan abu ne mai kyau. Abu na biyu ya ce Allah ya ta'allaka qalbahu bi madhin nas, kada ka rataye zuciyarka da son yaban mutane, kada ka yarda da wannan. Aw zammuhum lahu, kar ka zaci mutane za su zarge ka. Kai da yanzu in zo in yi wa'azi mutane su koma suna ta jin haushi na, ko kuma kan ran mutanen masallacin ya ɓaci, gaya musu gaskiya kawai ka tafi abinka. An gane wannan? Wannan shine. Ibn al-Qayyim yana fara ya ce matastaqarrat qadamul abdi fi manzilati al-ikhbati, ce duk lokacin da mutum kafofinsa suka tsaya akan yin abu dan Allah, wa tamakkana fiha, ya samu tsayuwa akai, irtafa'at himmatuhu, to himmarsa take dagu. Idan ya zama na abu dan Allah kake yi, aka kira ka aka ce to Ustaz, akwai masallacin mu a nan bai da Allah muna so ka zo ka mana wa'azi, to da aka ce ku sa rana muna zuwa, za mu je, za mu je can, za mu je nan, za mu je nan. Ba kana yi dan a ganka ba ne, a'a, yi dan Allah zai ƙara ma himmanka. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka lokacin da kaga mutum yana ta yin abu domin addini ya yaɗu, kar ka ce masa bai da ikhlasi, yana so a san shi ne. Eh, Kyale mai magana ya je ita maganarsa, kai dai kai dan Allah. Ina fata an gane. Saboda ka karka fasa wa'azi saboda angon ku kar a ce wai kana so ka gwada kana da ilimi ne. A'a, hadisi ɗaya ka iya, an baka dama masallacin angon ku, tashi kai nasiha. Ka tsaya amma iya iliminka, kar ka je inda baka da ilimi akai. Amma ka tambayan da yafi karfinka, ce baka sani ba, intaha, ka huta. Yawa, wani bawan Allah, mun idar da sallar magariba shekaran jiya wancan, sai tsallako yake tambaya ne, yake cewa da almala ina da tambaya ne. Nace masa ya aka yi? Sai yake ce mun wai wani abu ne kulle musu kai. Yaro ne mai mota yana tafiya, irin yara masawa takalmin tayan nan, sai ya riko bayan mai mota, amma mai motan ya gan shi ta miro. Mai mota yana jan mota, sai ya zo zai yi overtaking, shi kuma yaro aka mene, ya riƙe mota, aka zo wani mai mashin ya banke shi, ya fada a wajen, ya fasa kansa. Garin yaya, garin yaya dai yaro a taƙaice ya mutu. To shine ya zo yake tambaya na akan cewa to meye matsayin wannan mai motan da mai mashin? Na ce masa ban sani ba. Yace a'a malam, abin da nace a to ce maka aka dole duk tambayin da kamar sai na amsa, na sani ne, wahayi yake mun ne? Ya usas, a to dole he na amsa maka akan me? Nace masa ban sani ba, ka kai gaba, akwai malaman mu a garin nan. Yawa, akwai malamai da yawa, ka je ka tambaye su. Masa ban san matsayinsa ba, ku je ku tambayi malamai, ko ka je shari'a commission, ka je ka tambaye su a can. Yawa, to amma shi wai damuwarsa so ke wai a lokacin sai na bashi fatawa. A'a, ya ba malam, ai ba wahayi yake mun ba. Shine annabi ma akwai lokacin da aka masa wahayi sai yayi shiru tukunna, sai ya ce qulu. To ballantana ni kawai ustaz, kawai zaka zo ka ce kawai lokacin da kai tambaya, lokacin kake so kawai abin nan ɗin kai fita, malam amsan kai fita. Ina malam, ka tsaya iya iliminka. Abinda baka san shi ba ko ya kwanta maka, ce zan yi bincike ko zan tambayi malaman mu a gaba. Nace masa ban sani ba, ka je ka tambayi malamai, ko ka jira hira tambayi malaman mu a gaba, in na ji fatawa sai in gaya maka. Yawa, ko ka jira na yi bincike na samu, in na duba fatawa lajnatu da'ima sun ba da fatawa irin wannan, na gaya maka. In ban sani ban tura wa malaman mu, ko kuma ka je ka nemi wani malami a gaba ya amsa maka, ba dole sai ni ba. To abin da nake so in isar muku shine, ustazi, idan kana anguwanku ka zama muftil am na lungunku, ka yi hattara da saurin ba da fatawa. Yawa, abin da ka sani ka faɗa, wanda baka sani ba tura gaba, ka ce aje gaba a tambaya. Yawa, aje gaba a tambaya, za ka huta wa kanka. Allah ya sa mu dace. Saboda haka to Ibn al-Qayyim yake cewa duk lokacin da mutum idan himmansa ta ƙaru, to wa bashara halawatal iman, zai yi mubashara da ɗanɗanon imani, wal yaqin qalbuhu, zuciyarsa za ta samu yaqini mai kyau. Ka duba Madarijus Salikin inda ya ishara akan wannan. Abu na uku, ay yakuna ikhfa'ul amal wal israr bihi ahabbu ilayhi min izharihi. Mu yayi dan Allah, zaka ga yana ƙoƙarin ya ɓoye aikin fiye da yadda yake so ya bayyana, musamman ayyukan da ake bukatan a ɓoye su. Asim yana cewa kana Abu Wa'il idza salla fi baitihi yanshuju nashjan. Asim yana cewa, wato ainihin ya ce Abu Wa'il ya kasance idan yana sallah a gidansa, in yana sallah a gidansa yakan samu khushu'i da tsoron Allah har ka dinga jin zuciyarsa kamar tana bugawa. Walau ju'ilat lahu dunya ala an yaf'ala wa wato ainihin wa ahadun yarahu ma fa'alahu. Yace amma irin wannan abin da yake yi, da zaka bashi duniya da abin da ke cikin ta akan ya aikata irin wannan abun a lokacin da wani yake kallon sa yake yi, ya ce ba zai yi ba. Saboda me? Saboda tsoron Allah. Ce yasa malamai suka fi babbaka maganan cewa in an tashi sallan tahajjudi a kashe sifika na anguwa gaba ɗaya, saboda hakkin masu mene? Masu bacci. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Sai dai idan mutanen anguwan kaf suna fitowa ne, ko kuma al'umman suna da yawa na hanyar da ana so a jiyar da wasu, to wanda suke da hakkin bacci, in mutanen anguwan gaba ɗaya masallacin suke sallah, to kaga an samu uzuri ai. Amma idan ba haka ba, ku jiyar da kanku shi yafi. To irin wannan aikin alkhairin, jiyar da kai shi shi kadai shi yafi. Amma duk aikin da da a kwadaitar da wasu su yi, wannan babu laifi akai. Sadaka ne na masallaci aka zo, Ana neman contribution, za a yi fentin masallacin nan masala, sai aka yi estimate da ya ci ₦150,000, aka nemi mene? Aka nemi taimako. To kada ya zama na liman da ladan su fara kallon masu kuɗin anguwan.
Al'imani liman ya kamata sai ciro 20,000, sai ce gana wannan. Wa fi zalika falyatanafasil. Dan Allah, idan liman yayi haka, ko wanda ya sai raina shi? Sai ladan yayi al'imani ya ce ga 5,000 dina. Ya na ji kun yi shiru mala. Eh, yawa, haka annabi yake yi, haka magabata na ƙwarai suke yi, haka magabata na ƙwarai suke yi, haka suke yi. Imam Nasir Sa'adi mai Taysirul Karimur Rahman, ka san Allah madaukakin sarki ya masa arziki kuma malami ne. Shi kaɗansa yana iya tallafawa makarantar marayu shi kadai. Yakan cire kuɗi masu kauri ya bayar. Malami ga tafsiri dai gashi nan, Taysirul Karimur Rahman, sai ya cire maka kuɗi kusan miliyan 50 sai ba makarantar marayu. To amma mu yanzu malamanmu, Allah ya zawake, idan ka cire irin su Dakta, irin su Albani, yanzu bodin an kasa rikewa ba sai a hankali bana. Haka ne, irin Albani, yanzu ka dubi Albani, Albani Zaria, Allah ya masa rahama. Ka san littafin da yake karantawa, wani littafi ne ba na manta ba, ko Sabilur Rashad ne, ina jin lokacin ne. Akwai wani littafi da ya karanta, in ba na manta ba Sabilur Rashad ne, in ba na manta ba, copies. Lokacin wanda mawallafin littafin Alhilali ne, ina jin Alhilali. Eh, Alhilali lokacin yana raye, suka yi magana da Sheikh Awwal Albani Zaria, Allah ya masa rahama. Jan wuya kenan kake ji mala. Eh, jan wuya akan sunna da tafiyan tauhidi. Lokacin da yayi magana ce suna bukatan kwafi kaza ake buƙata a makarantar Darul Hadis. Da aka yi maganan kuɗin a lokacin miliyan 12, ka dubi darajar kuɗin ba wancan lokacin. Yace a lokacin ya ba da kuɗin da ya fi rabi, kusan miliyan 6 da a saya ne a kawo a jikinsa. To wannan sai irin su Albani. Amma ulama'u babban riga, inna lillahi. Ai shi idan zakka ne ya zo ya yi karatun zakka, to ko kuɗinsa ya kai nisabi, shi banda kuɗinsa, shi malami ne. Yanzu masu kuɗin anguwa ne ake buƙata. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ka san ya zo da wata sunna a garin nan da ya koya malaman garin nan. Ai ishara ya musu iyaki ani wasma iya jara. A shekarar da dai rasu, ina ganin lokacin da wani gidauniya aka yi, ai ya zo ya ce ya kamata a haɗa wani gidauniya da za a taimaka ma menene, na manta kadiyar haka. A lokacin ya zo, washi gari da ya zo za a haɗa gidauniyan, da kuɗinsa ya zo, ya ba da kuɗin shi, ya ba da na ‘'ya'yansa, ya ce ga nashi shi ya bayar, ‘'ya'yansa sun ba da kaza kaza, matansa sun ba da kaza, ya bayar. Wallahi kafin shi ban san wani malamin ƙungiya da ya taɓa wannan ba, saboda su kuɗinsu a banki ne, su kuɗinsu ba na fentin masallaci ba ne. Eh, sai kaɗan a cikinsu, sai kaɗan a cikinsu. Cewa ne kafin shi ban san wanda ya taɓa yi ba, in akwai ban san shi ba. Yawa, ma dai ni abin da na fi sani da dama kurayen ciki sun fi yawa, kurayen sun fi yawa. To malaman Allah haka suke cire kuɗinsu su yi aiki wa addinin Allah da shi. Malami ne mutum ɗaya, malam zai sayi abin da zai aiki, zai gina addini da shi. Yanzu mutum irin Albani, malam, filin university ne za a cire kusan kuɗi miliyan 100, malam, a jikin mutum shi shi kaɗai zai cire domin mustaqbal ɗin musulunci a nan gaba. To abin da muke da buƙata matasan malamai masu tasowa su gyara shine, idan aka tashi ana neman taimako a masallacinka, a ga hubbasanka, in za a yi fenti ne, gyaran sifika zai ci ₦2,000 ne, kar ka zura wa mutanen masallacin za su gyara maka. Cire kuɗin kaliman kawai ka zo ka ce musu sifikan nan zai ci ₦2,500 ne, mun gyara shi, ku yi ƙoƙari ku canja abin nan, na ba da ₦2,000, ku yi ƙoƙari ku haɗa kaza. Aiki wa addinin ba kawai an ce limamai da malamai ba za su yi ba ne. Aikin addinin mu aula bihi akan masu kuɗin. Mu za mu fara yi su gani su biyo hanya. Ina fata an gane. Kun san tafiya ce mai wahala, ita da'awar sunna haka take. Saboda haka malamai masu ikhlasi haka suke gudanar da ayyukansu. Damuwarsu shine addinin ta ci gaba, ba yaya za a yi su ci da addinin ta kai tudun na tsira, ba yaya za a yi addinin ya ciyar da su, ya musu riga da wando da motar shiga da gida ba. A'a, ya za a iya ci gaba addinin. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ce wannan shine. Saboda haka Ibrahim al-Adam ya ce ma sadaqa Allahu man arada an yashtahira. Bai gaskata Allah ba duk wanda yake da'awa ko ke wa'azi domin ya shahara a san shi. Bai gaskata Allah ma na nan ba shi. Imanin sa akwai ƙalubale kenan, bai da ikhlasi kwata kwata. Allah ya samu wani lafiya. Saboda haka shi mai yi dan Allah, Allah ya zida fil amal wa yuhsinuhu li ru'yatin nas. Mai yin aiki dan Allah baya karawa dan mutane sun taru, kuma baya ragewa dan mutane ba su da yawa. Da wa'azin da mutum biyu ne a gabansa za su saurara, da wa'azin da mutanen jahohi suka zo, duk ɗaya ne. Da motsa shine saƙon Allah ya isa. Amma sai maka ba mutane, saboda haka ba za a yi wa'azin ba. A'a, da sauranka kenan. Annabi yakan je kasuwa ya je yi wa'azi. Kai yanzu Allah ya ruba ma asiri, ba masallaci kake yi. To shi annabi lokacin wa ya gaya maka sai mutane sun tare yake wa'azin? Akwai inda zai je ba ma za a saurare shi ba ma zai yi. Yana tafiya a cikin kasuwa yana yi. Karka raina, kar ka raina. To sai kaga saƙon ya isa inda baka tsammani. An gane wannan? Ayyahatan da'iman nafsahu, ayyahatan da'iman nafsuhu bitaksir. Kada ya damu da zage-zagen da ake masa cewa a'a, ba mu da kayan sawa mu yanzu, wa'azin yau yanzu yaya za a yi, hulan fa kullun guda ɗaya ne. Karka damu da wannan. Duk wa'azin da zaka yi da babbar riganta ana ba cikin da'awar musulunci. Manzo Allah ce albazazatu min al-iman. Kankan da kai da rage yawan ado yana cikin alamar da ke gwada kana da imani. A ba fa na ce a ganka ash'asa a gabara ba, madfu'un bil abwabi ba. A'a, kaman a ce maka kama kaka ebi gudu ba. A'a, a ganka tsaf tsaf, in jallabiyanka ne ta sha guga, in jallabiya ne ta sha guga, fa lillahi alhamdu. An gane? Ta sha guga, fa lillahi alhamdu. Wannan shine. Na'am, ina fata an gane. Wannan shine abin da ya kamata. Allah yana cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha. Saboda haka mai da'awa ana buƙatan an yuksira, wato ainihin an yuksira al-istighfar, ya yawaita yin istighfari zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah shi ke karɓan aiki. Alfarhu bi tawfiqillah, idan Allah ya datar da kai, kai farin ciki. Idan muka zo anguwa sai muka ji an ce an yi wa'azi kaza, mutane sun gyara, to wallahi mukan yi farin ciki. Farin cikin kuma da muke yi, wannan Allah ya ce mu yi. Lil amali salih, yadda yanzu dan ƙwallo idan ya zo ya ga ya samu yara a anguwa da zai cire nasu yake farin ciki. To haka muka zo muka yi wa'azi a anguwa, sai aka ce mana bayan tafiyan ku an samu gyara, sai mu ce alhamdulillah, mu yi sujudu shukri wa Allah, Allah ya karɓa. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Saboda haka idan aka yi aikin ƙwarai, wajibi ne mu yi farin ciki, wajibi ne mu yi addu'a, wajibi ne kuma mu gwada wato ainihin Allah madaukakin sarki, wato ainihin mun gode masa akan wannan wato ainihin aiki da ya karɓa. Fa'idan ikhlasi, daga cikin fa'idansa akwai qabulul amal. Duk wanda ya sa ikhlasi akan aikinsa, Allah zai karɓi aikin. Daga ciki akwai muda'afatul ujur, Allah na ninninka aikin mai ikhlasi. Saboda aikin da zaka yi zaka ga kaɗan ne, sai Allah ya ninka shi ya zama abu wanda yake babba. Rahatul qalbi, shi mai ikhlasi duk inda ya faɗi karago ne. In ka zage shi dama ba yi ba ne dan kai ba, in ka ba kuma dama ba nan ya nema ba, duk ɗaya ne. Saboda haka shi yasa shi mai ikhlasi zagin social media baya ɗaga mar hankali. Idan ka ga malami zagin social media ta hargitsa shi ya kasa zama, a da sauransa, bayi da rahatul qalbi. In kana da rahatul qalbi, annabi ya je Ta'if an zubar mar da jini har tafin kafansa, kai kuma zagin social media ka kasa jurewa, an yi ka iya da'awa kuwa? Annabi Nuhu an daka shi sai sanyin asubahi ne ya daga shi. Annabi Ibrahim an yi majajjawa da shi, an jefa shi a wuta. Annabi Idris, annabi wato annabi Yahaya an sa me zatto, an yi an raba shi. Saboda mene? Annabi Yunus ya fita, an sa me, an sa kifi ta haɗiye shi tukunna kafin ya dawo, kuma aka sa shi ya dawo. Annabi Muhammad ya yi hijira. Annabi Muhammad an sa masa guba. Annabi Muhammad an masa sihiri, duk ya jure ya ci gaba. Kai zagin social media ne ba za ka iya ba. Anya, anya, anya usas, anya prof, anya doctor, anya, anya da awarkan na annabi ne kuwa?
Wallahi duk wanda bai iya jura zagin jahilai a social media ba, duk wanda bai iya zagin ta'annutanci irin na jahilai ba, to wallahi tallahi ka san da'awar musulunci ba zai iya ba. A ba zai iya ba. Saboda haka mu yanzu sauƙi Allah ya kawo mana, ba a fasa mana kai ba, amma dai muna zaguwa. A zagi kan muna shan sa, ko ba haka ba? Ba a bi mu da taɓarya ba. A to falillahi alhamdu. Kaga Allah madaukakin sarki wahalan ya takaita mana, sai ya bar mana shi a iya zagin social media. Kaga wawa fala saddaka wala salla, hada baki bai iya ba, sai ya fito ko ya ce kai jahili ne, baka mai karatun ba. Wallahi fala saddaka wala salla, bala na dan daudu, ba arabi ba boko, kawai sai fito ce kai ne baka san komi ba ma, baka san komi ba. Shi kuma idan ka bashi, in ka bashi raban shi da karatu tun da ya gudu a inna anzalnahu a makarantar allo, bai sake waiwayowa ba. Islamiya ko tun a aji 3 da ya gudu, haddansa ko a alamtar ya tsaya, amma kawai sai ya ɗauki waya kawai sai ce kai bakin jahili ne ba, baka san komi ba. Yawa kawai ce ka koma makaranta. Ai wallahi wala ka san me, idan kana in ina tension wani lokaci, idan na kalli yan social media kawai wallahi sai fashe da dariya. To da ka kalli wani ne malam kawai sai shi fa idan ka bashi littafin ma ka ce masa karanto da wasal malam ba zai iya ba, kawai sai ce ka koma makaranta, jahilin banza kawai, kana ta zagin shehunan mu. A to ka san jahili ya ji daɗin sa malam, wallahi jahili ya ji daɗin sa. Saboda haka ya ƴan uwa, hanyar da za mu yi mu gane cewa wane na yin aiki da ikhlasi shine wato ainihin almujahada ad-da'ima. Zai yi ta ƙoƙari da wahala da kunci da kamu da zagi da hantara da kashedi da kisa da wane ne, wala ba zai fasa ba. Yawa in za ku sa masa bindiga ba zai dawo ba. To wannan yana gwada dan Allah yake yi. Shi kuma wanda ya sha cafka guda sai ka yana irin wa'azin kunnan fa malam, kai gaskiya mu dai bari, mu dai bari dai abin nan. Yawa ko ya zo ya ɗauka maimakon ya yada al'umma su amfana a live, sai ce a bari sai mun yi editing tukunan an gama. Yawa kana tsoron mutane, Allah ake tsoro. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Annabawan da suka gabata ba sa editing, kawai fada suke yi, da an musu wahayi isarwa suke yi. Saboda haka in ka karanta fasda bima tu'mar, haka Allah ya fada, wa a'rid anil mushrikin inna kafainakal musaziin. Kai yanzu sai kai editing kake sawa, annabawa ba sa editing. In ka saba wa Allah daka ka suke a lokacin. Shi yasa annabi lokacin da wani ya ce ina rantsuwa da Allah, sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so ka so, ya ce masa ataj'alani lillahi niddan? Take annabi ya ce masa, annabi ya ce a'a tsaya mu yi editing tukunna. A babu editing. Ataj'alani lillahi niddan, da ka sanya ni in zamto kishiya wa Allah? Ba editing. Lokacin da suka zo suka yi kuskure, annabi ɗansa ya rasu, sai rana ta yi mene? Ta yi kusufi. Rana tana kusufi suka ce in kasafati shamsu bi mauti Ibrahim, rana ta yi kusufi da mutuwar Ibrahim dan annabi Muhammad. A ranan rana ta yi zazzaɓi. Annabi Muhammad ya bar gawan ya zo ya tara su a masallaci, ya ce inna shamsa wal qamara, ba editing, ba editing, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi ta'ala la yankasifani li mauti ahadin wala li hayati. Annabi ya ce da rana da wata ba sa yin kusufi saboda mutuwan ɗaya. Saboda haka rana ta yi kusufi ba da mutuwan dana ba ne, kar wani ya sake faɗan wannan. Annabi baya editing in dai faɗa. Umar lokacin da ya yi kuskure, Abubakar bai yi editing bai gaya masa. Ya zo annabi ya rasu, shi ya ce ya zara takobi ya ce duk wanda ya ce annabi ya rasu sai ya yi mene? Sai ya fille masa kai. Umar, Abubakar na wajen Madina ya shigo, da ya zo ya kama shi ya ce kai Umar ka nutsu, ya riƙe shi, ya zo ya karanta ya ce masa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wallahi Abubakar bai editing ba, gaya masa kawai yayi. Ina ba ta an gane. Saboda haka ashe da awar sunna gaskiya da gaskiya, gaskiya ba ta bukatan editing. Ita gaskiya annabi ya ce kada ɗayan ku ya ji tsoron faɗan wata gaskiya domin tsoron wani. Kada ka kuskura ka ji tsoron wannan.
Ba a editing ɗin gaskiya, faɗanta kawai ake yi. Ita gaskiya da editing ɗin da take yawo. Ina ba ta an gane. Cewa ka ɗan galawan donka, ka daina aske gemu, ba editing. Cewa ka daina cin riba, cewa ka daina karɓar loan daga ma'aikatan ku akwai riba a ciki, ba editing. Ba wani kwanan da namu maka. Yawa, ba editing, karɓe ta fa kusa bi kuwa kai aiki da shi kawai. Ina ba ta an gane. So wannan abun cewa ka daina raraka, ka daina kwaram, ka daina maula, ka daina bara, wannan shi ma babu editing, za mu gaya maka. Cewa in ka tashi ginin masallaci banda roƙo, in kana da hali ka gina da kuɗinka a matsayinka na malami, wannan ma za mu gaya maka. Cewa ka tsaya da kafanka, ka daina kallafa wa masu kuɗi suna ciyar ma da gidanka dan kai malami ne, wannan ma za mu gaya maka, ka nemi sana'an yi. Babu editing, za mu faɗi wannan. Cewa ‘yan bid'a su karɓa da haƙuri, duk wanda ya ce Shehu Inyasi Allah ne, arne ne shi, shi ma ba editing, za mu faɗa. Ina ba ta an gane. Wallahi duk wata gaskiya da ka ganta tana fita ne ba editing. Ba editing, za mu gaya maka. Ka karɓa kawai da haƙuri, haka abin yake. Ina ba ta an gane. So ya rage ne yanzu in muka faɗa kuma duk abin da baka yi shi ba ma Allah kar ya rangwanta maka. Amma dai za mu faɗa. Haka addinin yake. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da addininsa. Ina ba ta an gane. Na ga suna gwada mun lokaci yayi. Bari mu karanta wani hadisi sai mu dakata a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda Ibn Majah ya rawaito shi. Yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, masalu hadhihi al-umma, manzo Allah ya ce misalin wannan al'umman kamasali arba'ati nafarin, kamar misalin tawagan wasu mutane ne mutum huɗu. Ka ɗauki kanka ka sa su a ciki. Kai wanne ne daga ciki? Annabi ya ce daga cikinsu rajulun atahu Allahu malan wa ilma, mutum ne na farko wanda Allah ya bashi dukiya ya bashi ilimi, ga kuɗi ga ilimi. Fa huwa ya'malu bi ilmihi, yana aiki da iliminsa, fi malihi, a cikin dukiyarsa, yakan ɗauki dukiyar, ga kuɗi ga ilimi, irin su Albani, irin su Dr. Idris, irin su Sheikh Jafar. Malam, akwai kuɗin ana aiki da kuɗin kuma hanyar da ya dace. Irin su Malam Algarkawi a Kaduna, ana gina al'umma ne da mene? Da dukiyar da abin da aka samu. Su Malam Musa Lukuwa, a nemi kuɗin a gina al'umma. Ina ba ta an gane. To irin wannan mutum ya samu kuɗin kuma na aiki da kuɗin ta hanyar da ya dace. Ina aikin addini yake? Ina aikin addini yake? Wani bawan Allah ya zo wani masallaci, labari ne ta so zan gaya muku. Ya zo ne ya same ni akan za mu je mu musu nasiha irin wannan da ake yi na lecture a masallacin su. Yake ce mu, ya ce shekaru kaza baya, ya ce a nan masallacin mu din akwai lokaci da muka je muka samu malam, muka masa bayani akan masallacin mu muna da'awa ta sunna, matasa ne mu. Yace take malam ya ce masa, ya ce a anguwanku kaza, anguwa ne da ta tumbatsa da yan bid'a, anguwan ma a anguwan shehi ya tashi, karewanta kenan. Yawa, ya ce akwai, malam ya ce musu yanzu akwai masallacin Ahlus Sunna cikin anguwan ku? Suka ce wallahi malam akwai. Malam a lokacin suka ce me kuke buƙata a masallacin ku? Dr. Idris Abdulaziz a lokacin, Allah ya masa rahama. Suka ce malam muna da bukatan generator da NCP ko haka da sauransu. Yace wallahi generator tana aiki, malam ya cire ta ya ba su kyautan su, kyautan generator. Tana aiki, generator aka cire ta. Yace ku tafi da shi ku je ku sa a masallacin ku, ku karantar da sunna. Yace idan matsala ta taso ku zo ku yi magana a taimakawa masallacin ku. To haka malaman sunna suke. Haka malaman sunna suke. Ulama mutum muna faɗa muke a gyara fa. Muna faɗa ne a gyara, a dinga aiki wa addini, ba addini ya dinga muku aiki ba. Yawa. Addinin ne ya kamata ku dinga masa aiki da dukiyarku. Amma ku ku riƙe naku kuɗin na hawa furado ne. Da aka shiga furado ma sai an shimfiɗa kafir kaman gwamna. Ka fito hoto, ka shiga hoto, kana tafiya hoto, ka zo da ka zauna a kujera hoto. Kai yanzu hotunan da malamai suke sakewa ko 'yan siyasa ba sa yin sa. Ko 'yan siyasa iyakaci kenan. Shi dan siyasa ma yaushe ma yake da wannan lokacin shi? Yana da motsa, yana ta bodi bodi da mutane ya ci zaɓe. Bodi bodi suke da mutane, yaushe yake da lokacin ma ɗaukan hoto da kai? Dama su sun fito daga gida hoto, ya shiga mota hoto, yanzu ga addoktor ya shiga mota, yanzu ga addoktor ya iso majalisi, yanzu ga addoktor ya zauna a amene, yanzu ga addoktor ya fito daga mota an shimfiɗa kafet. Wallahi wannan duk ba da'awar sunna bace wannan, wallahi ba addini ba ne wannan, nishadi ne wannan. Nishadi kuma a masarauta aka santa, nishadi ba a gidan malanta yake ba. Wannan mentality muke buƙata matasa su cire a kwakwalwansu, Su koma su karantar da sunna gaskiya da gaskiya. Komi ta fanjama fanjam, an jima ba a yi komi ba, amma dole sai addinin Allah ta motsa, ta shiga lungu da sako yadda ya kamata. Da'awar tauhidi sai ta ratsa ko ina da ikon Allah. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya samu dace. Saboda haka Annabi sai ya ce wannan mutumin ga dukiya ga ilimi, yana amfani da dukiyarsa wajen ciyar da addinin Allah. Fi haqqihi, yana ba wa Allah haƙƙinsa, kuma yana cire haƙƙin iyalansa da matansa. Kaji mutum na farko? Wannan ya rabauta ko bai rabauta ba? Ya rabauta. Akwai kuɗin, akwai ilimi, kuma ana tafi da ita ta hanyar da ya dace. Wa rajulun atahu Allahu ilman, da mutumin da Allah ya bashi ilimi, walam yu'tihi malan, amma bai da kuɗi. Akwai hadisai kan, amma akwai talauci. Allah ka wadata mu. Akwai fiqihu, amma akwai talauci. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka wadata mu da wadatan zuci. Amma da yawa fa yanzu malaman yanzu ba fa talauci suka take damun su sosai ba, kaɗan ne a cikin su ba su da shi, wadatan zuci suka rasa gaskiya. Da daman su gaskiya, so da yawan su, in dai ba mutum gayya ta masa yawa ba. Akwai wanda bodin gidan ya sha kansa ne. Mata uku, ƴaƴa 27. To kaga gidan ko da rana nawa yake nema? 20,000 ko 15 alal aƙalli. To a wata dubu nawa kenan malam? 15 so 30 nawa? 350. Idan ba ƙofar ya buɗu ba, dole ya dan hada da raraka ko? Allah ya kyauta. To Allah ya raba mu da raraka. Allah ka wadata mu da wadatan zuci. Allah ka ba mu wadatan zuci. Sai ya ce to mutumin da wa rajulun atahu Allahu ilman, Allah ya bashi ilimi, walam yu'tihi malan, amma bai da kuɗi. Fa huwa yaqulu, amma shi yana cewa baya bara, baya raraka, baya kwaram, sai dai yakan ce law kana li mislu hadha amiltu fihi misla alladhi ya'mal. Zai ce ya Allah, da ina da kuɗi irin na malam wane da iliminsa, ya Allah ni ma da na yi irin aikin da malam wane yake yi. Ya Allah, da ka bani wadata irin na Albani Zaria. Ya Allah, da ka bani wadata yadda ka wadata Dr. Idris, asirinsa a rufe yake. Ya Allah, da na yi masallaci na. Ya Allah, da na yi makaranta na. Ya Allah, da na ceto marayu da yawa. Ya Allah, da na yanta wato ainihin ustazai da yawa, da ni zan gina masallacin da kuɗi na in ba su jari kuma. To kaga wannan na da niyya mai kyau. To ya ce wannan to fahuma fil ajri sawa, yana da lada kwatankwacin irin na wayancan. To a nan wajen ne nake isar da sako ulama utumbuna irin wasakon da ba sa so. Su wayannan malaman da suka yi ƙoƙarin suka gina addini da kuɗin su, suka yi aiki wa addini da kuɗin su, su da suka zo ba irin wannan addu'a suke yi ba. Su a wajen su wayannan malaman yan zafin kai ne, yan hayaniya ne, su ba su gane rayuwa ba ne, su ba su ji gaɗin kuɗi ba ne, su yanzu su ne suka gane yadda ake rayuwa. To Annabi ya ce ku ba ku tare da su. Da haka ji abin da Annabi ya faɗa a kansu. Saboda haka malamin da Allah ya bashi kuɗi, ya bashi mene, ya bashi ilimi, ya aiki da ilimi da kuɗin, ya huta. Wanda Allah ya bashi ilimi bai bashi kuɗi ba, idan yayi fatan Allah ya bashi kuɗi irin na wancan yayi aikin, to suna haɗuwa wajen lada. Wallahi idan ka tsarkake niyyarka, ka sa wa kanka za ka yi aiki irin na Albani Zaria a daidai ɗinsa, inda yake da kuskure ka masa addu'a. Ka sa da ka yi aiki irin na Dr. Idris, daidai ɗinsa, inda yake da kuskure ka masa addu'a. Ka sa aiki za ka yi irin na Sheikh Jafar, a daidai ɗinsa, inda yake da kuskure Allah ya masa rahama akan haka, ka yi masa addu'a. Wallahi ladan da Allah Maɗaukakin sarki yake ba su kana iya haɗuwa da shi akan ladan. Sai dai Allah na ninka musu tunda su sun yi da kuɗin su, kai ba za a ninka maka ba, amma Allah zai baka ladan. Shine bambancin ka da su. Su zaka samu irin ladan su, amma ladan su so ninkin ba ninki ne, har zuwa ninki 700, amma naka ladan ba a ninkawa dan baka yi da kuɗin ka ba. Abinda malamai suka faɗa kenan. Ina fata an gane. To malaman yanzu su sun rasa niyyar ma, shi yasa muke ta hayaki da su. Ku ba ku yi ba, kuma wanda suka yi ku ce za ku ɓata nasu, kun isa? A ba ku isa ba. Sai muka ce kalla, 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 kai, kai, ka ji gargaɗin da ake maka.
In ka ɗauka zai maka amfani, in ka ƙi kuwa mun ishe ka riga da wando. Wannan shine. Saboda haka wa'annan su ne wanda Allah mene, wanda Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Sai annabi ya ce suna haɗuwa da waɗanda suka yi aikin akan lada. Sai ya ce mutum na uku, wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ya bashi dukiya, walam yu'tihi ilman, amma Allah bai bashi ilimi ba. Fa huwa yakhbitu fi malihi, sai aka wayi gari yana bata dukiyarsa, yana tasarrufi da shi ba ta hanyar da ya dace ba. Yan anguwa in da su sayi ƙwallo zai saya musu. Gidan kallon Badir da Barcelona anguwan gidan kallonsa ne, kaga ya asara wannan. Filin ƙwallo na anguwa shi yake saya ya ba wa mutane. In za a sayi jesi shine. Yara za su tafi Yankari, kuɗin su bai cika ba, za su samu Alaji, wallahi kuɗin mu ne bai dan cika ba, kai gayu ba ku da dama, to ga 50,000 ku je. Kai asara. Shi a nan kuɗin sa yake karewa, amma sadakan masallaci 500 ne kullun yake bayarwa. Amma yara za su je Yankari zai ba da 50,000. Za a sayi jesi a anguwa zai ba da 50,000. Idan aka ce Super Eagles tana neman taimako, zai iya ba da miliyan 1. Yawa, me sunan yan ƙwallon Bauchi ne ma, me sunan sa yake ga masu? In an ce Wikki motanta ya ɓace ya ci taya, zai iya saya ya ba su. Kuɗi ya masa amfani? Kuɗi bai amfani ba, bai amfani ba, bai amfani ba, yayi asara mana. To amma sai annabi ya ce wannan shi aka wayi gari yunfiquhu fi ghairi haqqi, yana ciyar da dukiyan ba akan haƙƙin da ya dace ba. To wannan yayi asara, yayi asara fa, duniya da lahira yayi asara. Saboda malam, ya zamo dukiyarka kana amfani da shi wajen me? Wajen ciyar da sunna, amma ka ciyar a inda sunnan yake amfani. Ka gane cewa ciyar da sunna gaba daban, ciyar da malaman maula da suke jingina kansu zuwa ga sunna daban. Mu da a wadda muke yi, focus ɗinmu yanzu shine kowane malami ya buɗe shagonsa, kowane malami ya je ya koma ma'aikatansu, ya dinga kasa gawayi a ƙofar gidansa na sayarwa, ya koma sai da manja. Ko baka gane ba? Yawa, ku daina kashewa malamai zuciya kuna mai da su mabarata. Malamin ya tsaya akan sana'ansa, amma an tashi a ciyar da sunna, a ciyar da sunna gaba, a ciyar da sunna gaba, a ciyar da sunna gaba, a taimaki bayin Allah, a agaza musu, a ciyar da masallata. Sai a zo a kashe wa masallaci miliyan 5, masallatan anguwan kuma mutum 10 ba sa iya ci da gidansu. Ya zama shiririta. Maimakon ta ci miliyan 5, ta ci miliyan 3 mana, ko ta ci miliyan 2 mana. Miliyan 3, ka nemi mutane gajiyayyu na anguwan ka raba musu 200,000. An gina mutane ko ba gina su ba? Yawa. Amma annabi ya ce ma umirtu bit tasyid masajid, ba mun umarni mene na ƙawata masallatayya da mai da su ado kaman wasu ɗakin mene tagulla ba ko ɗakin zinari ba. So dole ne abubuwan da ya dace mu dinga duba fiqhul awlawiyat, me yafi cancanta a lokacin da ya dace. An gane? Anguwan da take da buƙatar masallaci a gyara mata masallaci. Anguwan da ta mutu makaranta take buƙata, a gina makarantar. Anguwan da makarantan akwai, masallacin akwai, amma mutanen anguwan ne ba sa iya biyan kuɗin makaranta na yaran, ko makarantar ne malaman ba sa zama saboda ba albashi, sai a zo a samu shugaban islamiyya, sai a ce masa yara nawa ne a makarantar nan? Sai ce akwai marayu 50, akwai masu ƙaramin ƙarfi 30. Sai ka zo da kuɗin ka, kai mai kuɗin, sai ka ce to zan baka naira miliyan 1. Ustazu sai ce eh, ce ƙwarai miliyan 1 zan baka, amma ina so yaran nan a cikin shekara 2 kowane yaro ina so ya samu izu 2 mai kyau. Zan zo ranan da za su yi karatu in zo in ji. Da a yi ko ba za a yi ba? Ba baka ji ustazu ba ya ce wallahi za a yi a 25 za a yi. Arama za su yi ko ba za su yi ba? Za a ba su izu 30? To ka fito malam, miliyan 1 nan, Allah na tuba malam, ɗan 500,000 ka saka a kasuwan Wunti, 500,000 ka zo ka sa yau ka ɗan ba da 10,000 a cika ji a cikin gida, sai ka ga ustaz ya fito muryan ana ungu, sai bata gyara ainun din da kyau bai fita ba. Wallahi malam, na ana ta danne shi malam, biredi ya kama shi, madara ya shige shi, nama ya shigi ustaz yadda ya kamata, ga kuma 500,000 din sa ana juya masa a kasuwa. Sai kaga yara sun yi karatu successfully.
Amma wallahi malam, yau masu kuɗin mu ba sa duba fiqhul awlawiyat. A anguwa ne akwai makarantar su Malam Sale, ba a gyara ta ba, ita akwai ɗalibai 200 a ciki. Shi kuma yanzu sai ya zo ya samu Malam Tanimu, sai ya ce masa, "To dan gina maka, ku nemi fili, zan gina maka makaranta a nan kusa." Yanzu ya haɗa Malam Sale da Malam Tanimu faɗa. Malam Tanimu na ga za a kwaso ɗaliban makarantar sa makarantar su Malam Sale. Shi kuma Malam Sale na ga yanzu an zo Malam Tanimu za a gina masa makaranta. Gaba da hasada ta haɗu. Masu kuɗi suna ta gwara kanwa ustazai. Wanda ka kira Malam Tanimu ka ce, "To tunda kai Malam Tanimu baka koyarwa, baka da makaranta, je ka makarantar su Malam Sale, na ɗauke ka contract ka yi shekara ɗaya a ciki, ga 500,000. Kai kuma Malam Sale, mai makarantar da ke buƙata, gyaran ta zai ci 500,000, ga 300,000 ka ayi gyaran, ko ga 500,000 ayi gyaran. Naira 500,000 kuma ka ɗauki 300,000 ka sa a aljihunka, 200,000 a raba wa malaman nan. Ran da za a raba a kira ni, dan zo a raba a gaba na kowa a bashi in gani." Haka ake wa ustazai yanzu, saboda wani malamin, wani ustazin bai da imani. In ka bayar ka bi ka tabbatar an ba ma kowa hakkinsa. An kai ma matakin fa wasu kuɗaɗe ake bara islamiyya a garin nan, za a baka 20,000 ko 25,000, sai daga baya sai a ce ka dawo da return ɗin 5,000. An yi haka ko ba ya haka ba garin nan? Da kake ci da mai kuɗin na da agent, sai ya ce na ba da 20,000, kowane ɗalibi a bashi 20,000 ɗinsa. Kai na ɗauke ka aiki nan, ka gama aikin ka dawo, zan baka naira miliyan 1 kan aikin da kake. Ban yadda a karɓi 100,000, 5,000 ɗin wani ustaz ba, saboda ustazanmu da yawa ba su da imani. Wasu in kuɗi ya shiga ya gifta, ha ba malam, Allah ya sawake. Ai shine nake cewa ustazai in ba su ji tsoron Allah ba. Ka san yanzu da aka buga gangan siyasa a Abuja, ustazai suna nan suna ta gyara gemu. Ustazai ana gyara gemu kawai, takara ake yi, takara malam ake ta yi wa masu tsayawa takarar sanata, takarar reps. Takara fa, takara fa biɗa ne fa, takara fa biɗa ne ustaz, takara biɗa ne fa ustaz. Amma saboda na miliyan 5 da ai yanzu ya zama sunna kenan. Ashe da kai sunna ne in baka sha kuɗi ba. Kai malam, yasa talauci masifa ne malam. Ka roki Allah ya baka wadatan zuci. Allah ya sa mu fi ƙarfin son zuciyarmu. Saboda haka mutum na uku da muke magana kansa shine wanda dukiyar bata masa amfani ba, yayi asararta. Shine wanda Allah ya bashi dukiya walam yu'tihi ilman, bai samu ilimi ba, wa huwa yaghbitu fi malihi yunfiqu fi ghairi haqqihi, yana ciye da dukiyar ba ta hanyar da ya dace ba, hanyar banza, hanyar iska. An yi sharri ma wata, ana zargin ta yi zina, sai ce ya bata kyautar miliyan 1. Jahili, jahili kenan, tantirin jahili, jahili na bugawa a jarida. Ka bata kyautar miliyan 1. Duk ina ustazai ma da ta Qur'ani da tarce ke damun su. Mace ta je ta yi tallan jikinta, ka zo an ce wai an yi tallanta a social media, ni na ɗauki nauyin bata miliyan 2. Yan aikin riya. To baka da lada har a wajen Allah. Ina ma da ta Qur'anin da suke yawo? Wani ma ustazin a keke yake yawo. 300,000 ka bashi shikenan ya samu jari wallahi. To haka masu kuɗi suke, su sun fi so kuɗin su ya dinga karewa marmaron banza, inda za su je babu lada a can. To ku dinga agaza wa masu addini ta fuskan da ya dace. Duk mai addinin da damuwansa ya yi gasan sa babban riga da kai da ya rabu da shi, ya je nemi kuɗi ya sayi rigar da kuɗinsa. Amma agaza wa ustazan da damuwansu addini ne. Yanzu a jihar Bauchi muna da matasa masu da'awa, suna musuluntar da mutane ƙauyuka. Ranar muna tare da ku malam, ai kuna ga su Malam Faiz da suka zo, da su Malam Mubarak da sauransu. Malam, matasa ne masu jini a jiki wanda suna buƙatan mashina bajaj bajaj da za su dinga shiga ƙauyuka suna da'awa. Ina masu kuɗin garin suke? Kuna rabawa wayannan ƴan kwaram ɗin kuɗi suna gasan sa huluna da ku. Naira miliyan 1 zaka bashi, zai iya sayan bajaj ta 800,000, ya bar 500,000, ya bar 100,000 a gidansa, ya saka 100,000 a jikinsa, ya shiga ƙauye. Wala zai iya musuluntar da sama da mutum 10. Ladan zai bi ka har ƙarshen rayuwarka. Wannan shine abin da muke ce masu kuɗin su koma su yi shi, shi zai amfane su. Kuma kalan wa'azin da ake ce he an hana mu yi kenan, kuma duk duniya ba wanda ya sai hana. In Allah ya yarda, wallahi sai mun yi, wallahi sai sun gane. In da ka nemi sana'a kawai ka nema, amma sai an daina ci da addini. In Allah ya yarda, ka nemi abun yi. Ganga ce aka kada ta ta guguwa na ci da addini ya kare in Allah ya yarda.
Nemi sana'a kawai malam. In kafin a kai ma matakin, tunda bamu da ƙarfi, kaga Umar shi da ya fahimci ci da addini matsala ne, kaga da sandan sa yake shiga masallaci. In ya same ka sai ya mene? Sai ya maka fal yugayyirhu bi yadihi, sa ma itace kawai, fita. Yawa, masallaci sama ba ta ruwan zinare ko azurfa, fita ka je ka nemi abin da zaka ci. Yawa, to da muna da executive power, a ce yau mu ne gwamna a garin nan, duk wani ustazu zama masallaci ya kare, he ka nemi abin yi. In muka ga ka taso, sai mu tallafa maka a baka jari. Amma ci da addini he ka bashi, dole ka sai ka nemi abin yi. In ka ki kuma mu sa mene? Mu baka remand proceeding. Ya ba da ana kana da proceeding shi ne ai. An suka ce a sa dokan wa'azi, irin wa'azin nan matasa suna yin wa'azi, suna turara mutane, suna wane ne wane ne, a sa dokan wa'azi. Muka ce a sa dokan wa'azi, amma a sa dokan maula, banda zuwa Government House maula. Ana sa dokan wa'azinmu, aka ce to ku kuna wa'azi kuna cewa a daina zuwa maula, a daina kaza, su malamai masu maula sun ce kun sa su a gaba, to ku daina. Yau ce to za mu daina, amma a sa dokan maula. Duk wanda aka kama shi a Government House, remand proceeding, a kai shi can yayi sati ya dawo. Maula babu, saboda suna kaskantar da addini. A hana maula, a hana kowane malami ya nemi sana'an yi, a hana maula. Allah ya samu dace. Wannan yayi asara. Mutum na ƙarshe, Annabi ya ce wa rajulun yam yu'tihi Allahu ilman, mutumin da Allah bai bashi ilimi ba, wala malan, kuma Allah bai bashi dukiya ba, fa huwa yaqul, sai dai shi lokacin da ya ga mai kuɗin anguwansu ya ba da kuɗin jesi, lokacin da ya ga mai kuɗin anguwansu an zo za a yi wani dinner, ango zai kama event, sai ya ce ya kama masa event, a je a nemo duk wani mai kiɗa, a kira Ado Gwanjo. Gwanjo ne sunansa ko? A kira Ado Gwanjo, a kira wani ɗan fim, a kira ɗan Kannywood ya zo. Ya ce ya ɗauki nauyin, ai yaron yana masa hidima, yaron shi yake wanke min mota na, na kama masa event miliyan 1, a je a kira Gwanjo miliyan 5 ya zo ya abin nan. Sai ka ce kai, ai Alhaji yayi, ni ma da ina da kuɗi da na yi. To da kai da shi duk zunubin tare da kuɗi ba. Ina fata an gane. To shine Annabi yake faɗa, ya ce idan Allah maɗaukakin sarki ya kasance wannan mutumin Allah bai bashi ilimi ba, wala malan, kuma bayi da kuɗi, fa huwa yaqulu, amma sai ya ce law kana li misla mali hadha amiltu fihi misla alladhi ya'mal. Yace ya Allah, da ina da kuɗi irin na Alhaji wani da ya sayi taya wa ƴan ƙwallon nan, da ya saya musu jesi, da ya ba da ya ci, da ya ba su 50,000 su tafi Yankari su je su yi zinace zinace da ƴaƴan mutane, da ya ba su kuɗi su je su kama event, su je su yi rawa da ƴaƴan mutane, da ya ba da kuɗi Gwanjo ya zo ya kama musu mene, ya kama musu stadium, ko ya kama musu event center, ko ya kama open air theater, da ina da kuɗi ni ma da na yi haka. Annabi ya ce fahuma fil wizri sawa, kai da shi laifin head to head. In Allah ya sa zai yi shekara miliyan 10 a wuta saboda abin da ya kai ma sai ka shiga kayi, saboda niyyarka za ta kai ka. Ina fata an gane. Ya jama'a, ikhlasi ita take gyara komi. Ikhlasi, mu gyara ikhlasin mu. Lokacin da kaga wani na aikin ƙwarai ba za ka iya ba, yi fatan Allah madaukakin sarki ya sa in ka samu irin wannan aikin za ka yi irinsa. Allah sai ya haɗa ka kai da shi a cikin ladan. Lokacin da kaga ake aikin banza, kyamata a zuciyarka, kar ka ce da ina da kuɗi da na yi kaza. Yaro ne matashi angonku ya sayi mota, ba shi da aiki banda zinace zinace da 'ya'yan mutane. Yayi alkawarin zai auri wance, sai ya kai sadakin ta ya bata ta ya gudu. Sai ka ce kai, ai wane yana buga fashion ɗinsa, da ina da kuɗi na sayi mota, haba, ai 'yan matan garin nan da sun shiga uku. To Allah ya kashe ka da talauci, Allah ya barka da kekenka. Matukar 'ya'yan mutane za su shiga haƙula'i, to Allah ya sa samun ka a wata kar ya dinga wuce ₦500. A eh mana malam, ai akwai mutumin da malam kwanciyar hankalinku a rayuwa talaucinsa. Shi yasa wani idan ka ga talauci kebul na dukansa min kulli fajjin amik, to ƙara masa addu'a Allah ya daskarar da shi a haka, saboda yin kuɗinsa bala'i ne. In yayi kuɗi masallatayyan angon kuma sun shiga uku, sai ya kai ku ƙara kan sifikan ku na damunsa. Akwai irinsu suna nan malam. Yawa, na hura, ana hura abin nan. Akwai wani mutumi wani gari da na zauna nan kusa lokacin ina NYSC, lokacin ina service. Shi fa a duniya ba abin da ya tsana irin a ce za a yi wa'azi. Wani dan boko ne, Ana fara wa'azi sai fara, za su fara damun mutane. Wata nace masa, to ka fita addini mana, ka bar addini mana kawai. Nace ka bari mana kawai, prof, ka bari kawai wallahi. Nace masa kawai ka bar addinin. Nace na rantse masa da Allah, nace masa na rantse maka da Allah, wallahi in dai ni har zan shiga addinin musulunci, wa'azi dai da an ce qala Allah, wai in ina jin haushin mai faɗa, to ban ga amfanin abin da ya kamata ka zauna kai addinin ba, ka bar ta kawai. Ko tafiya kuke da shi a mota, ana sawa zai ce za su fara damun mutane, sai mene, sai ya kashi. Nace masa ya kamata baka daure ka bar addinin nan kawai, ina ga zai fi ma sauƙi, ka bari kawai. Yawa, prof ne fa, prof ne a jami'a yake. Nace masa ka daure ka bar addinin, prof, saboda kana yaudaran kanka ne kawai. Nace ma ai kai matsalar ka kenan. Nace a ba matsala ba ne, gaskiya ne. Yawa, to ni ban ga dalilin da zai sa kana kyamar wa'azi kuma kana addinin musulunci ba, dan aikin kafurai ne. Sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Nace masa ka bar addinin kawai, wallahi ka bari kawai, ka bar shi. In dai har wa'azi baya burge ka, wallahi ka bar addinin kawai, dan ban ga amfanin zaman ka cikin addinin musulunci ba, ba abin da kake tsina na masa banda ma cutar da shi da kake yi. Yace akai matsalar ka kenan kwata kwata, baka abin da aka gaya ma mutum gaskiya sai ka fito ta wani hanya. Nace a ai haka ake muku ku, yawa, haka ake muku. Wannan shine. Saboda haka malam, ka so addini, ka so masu addini tsakaninka da Allah, ka so addinin musulunci, ka hidima wa addini. Ka yi hidima wa addini daban yake da ka yi hidima wa masu cin kafan addini. Hidima wa addini daban, hidima wa malaman addini daban. Ya kamata ka gane wannan. Saboda haka ana iya hidima wa malaman addini waɗanda suka cancanta musu hidima, amma a mai da hidima wa malaman addini shine hidima wa addini, wannan abu ne na daban. Saboda haka ya kamata mu gyara wannan nukutan. Allah madaukakin sarki ya gyara mana ikhlasin mu, Allah ya tsarkake mana niyyar mu, Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da za mu yi dan Allah. Mu dinga addu'a, Allahumma inna na'udhu bika min munkaratil a'mali wal akhlaqi wal ahwa. Allah ka raba mu da mummunan aiki, mummunan ɗabi'a, mummunan hali da san zuciya. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu cikin shiryarsa. A taƙaice ina ga wannan shine dan takaitaccen bayanin da za mu yi insha Allah ta'ala. Ban sani ba ko akwai mai tambaya ɗaya, biyu, saboda mun ja lokaci. Lokaci yayi sosai ko usas? Na'am. Aramma, kana da tambaya ne? Na'am. Eh, to alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amin, amin. Aramma, ba tambaya kake da shi ba? To ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal wal ghina. Muna godiya wa al'umma wannan anguwa, muna muku fatan alkhairi gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya albarkaci wannan anguwa, wannan masallaci. Allah madaukakin sarki ya karfafe ku da ku da masu hidima ma wannan masallaci wajen tabbatuwa kan sunna da kira zuwa ga sunna da haƙuri bisa cutarwa. Ya Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karfafe ku gaba ɗaya, ya haɗa kan mutanen wannan anguwa, ya zaunar da ku lafiya, ya albarkaci iyalanku, ya albarkaci ƴaƴanku. Ubangiji Allah madaukakin sarki, wayanda suke ƙoƙari a cikin wannan masallaci, Allah ya karfafe su wajen tabbatuwa kan sunna. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malaman mu Allah ya musu rahama wanda suka rasu, wanda suke kan kuskure Allah madaukakin sarki ya ba su ikon gyarawa. Mu ma da muke tafiya wannan da'awa da muke, ya Allah, idan akwai wani kuskure da muke, Allah ka haska mana, ka sa mu yi duk abin da za mu yi domin ka. Allah madaukakin sarki ka dabi arukan mu na ƙwarai, inda muke da kuskure Allah ka yafe mana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani lokaci idan.